Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar. Ina gaida dukkan ku inda kuke sauraron ma wannan lokacin ga. A jiya mun yi tattaunawa, jiya da shekaran jiya, wato kan wannan littafin hadisai na Sahih Buhari. Na yi magana na wani malami kuma Malam Hassan ya yi nashi. To wanda suka shaida wannan ɓangaren wannan tattaunawa nan, mafi yawancinsu wai na jijjiga Malam Hassan ta wannan ɓangaren nan. Wai na jijjiga shi. Kuma in ban jijjiga shi ba kuma su zo su faɗi, amma sun rubuto wai wannan ɓangaren na jijjiga shi. Amma kwani malami kuma daga Bahrain mai sunan Sheikh wato Awal. Sheikh Awal ya ce wai ya dame shi ranar nan bai shigo da wuri ba, domin akwai wasu tambayoyin da ya so ya kawo ya zo yi bayani a kansu. Me zai yi da wannan tambayoyin nan? Shi ya ce wai zai dai tattaba ni. Shi ne dariya na ce ma waɗanda suke sauraron, kun ji abin da Sheikh ya fari fau. Malami ne, akwai karatu, amma ta wannan ɓangaren na in bai gyara sayo shi ba, shi mun jijjiga junanmu. Yana nan tare da mu a wannan lokacin ga from basin shi daga Bahrain. Muna ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Awal, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mr. Fuad. Da fatan kuna lafiya. Almajirinka wannan ba Sheikh ba ne, Mr. Fuad. Wannan
Ai wani lokaci in malami ya gan filin dagan ya yi zafi, shi ya sake tayirin shi, yana sai ba kan shi wani suna daban. Kai malami ne kuma Allah sa mu fahimci juna. Ai kaga ana sa fahimci juna ne. Sheikh, ya kake, ya kuma a family?
To Mr. Fuad, alhamdulillah ina lafiya, da fatan kuna lafiya da familinka da kowa da kowa da masu sauraron mu baki ɗaya.
Duka lafiya kalau. Yanzu war haka daga inda kake Bahrain, time nawa aka buga domin mu kara samu ilimi cikin differences in duniya? Wani lokaci aka buga wuri?
Yanzu ƙarfe 11 da minti 40.
Ok, PM kenan. Shi yasa Bahrain suna aiki da wato suna gaban sai mu ce Najeriya da awa 1, Ghana awa 2.
Da awa, da Bahrain suna gaban Najeriya da awa 2 da rabi kenan.
2 da rabi. Okay. Suna gaban Ghana kuma 3 da rabi.
Najeriya 9:40 kenan. Ya haka.
Sheikh, na sha ruwa. Wani ya bani shawara wani sha ruwa kafin a soma shiri. Kaga na sha ruwa, na cika miki alkawari. Ni mai dokan shawara ne, in shawara mai kyau ne na doki. Wani sha ruwa, ruwa kuma yana da kyau ma mutum. Na ce Sahih Buhari, wannan littafin shi wanda yake na hadisai. An kawo littafin na ce almost 1,000 years ago aka zo da littafin na. To wannan littafin kuma musulman duniya ana amfani da shi. Malam Hassan ya zo ya yi bayani kan Qibla FM, a almajirin Sheikh Dr. Abdul Jabbar ne. A cikin bayanin shi, shi ya ce wai Buharin ya yi da gangan ya sassaka wasu hadisai domin ya bata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma na disagree, na ce mishi la, bai yi da gangan haka ne. Ina tuna yadda abin ya kasance kenan. Sai na ce mishi kaman wannan littafin Buhari littafi ne da yake ana akwai amfani da yawa ciki. To sai kamin wasu hadisai, wa'annan hadisai da ya kawo ce na ce ina cikin abin da ya sa wannan littafin nan bai zama Alkur'ani ba, domin ire-ire wannan hadisan da yake kana gan alaman kura-kura jikinsu. To, ni da shi da mu agree to disagree, yana siye kan bakan shi kaman da gangan yayi niyya ibatanci ga manzo Allah, shi yasa ya saka cikin. Ni kuma nace sam, Imam Buhari ba zai yi da gangan yi wannan abin ba. Kuma in ka ga wani abu cikin littafin hadisan nan, fahimtar hadisan suna nan da yawa, suna nan da yawa. To kai kuma ka ji wannan shiri na kace zaka je ka zo ka yi me kace zaka zo ka yi, zaka zo ka jijjiga ni. Na ce maka mun jijjiga junanmu. To muna jin kan Qibla FM. Sheikh, na ja baya nan zuwa the next 20 minutes gaba ɗai na jefa maka. Ka doki wannan 20 minutes nan ka buɗe bayani kan Sahih Buhari, abin da ka ji duka ka aje magana ka, sannan na shigo mu fara jijjiga junanmu wurin nan. Eh, mu fara jijjiga junanmu. Kaga na san dai ka zo da abubuwa, amma ni kuma na wani kadan na zo da wasu abubuwa daga bismillah.
Ni ma ɗin da Ni ma ɗin dai kawai zan ɗan faɗi abin da zan iya faɗi ne, domin na farko ka san babi ne na malamai, duk da malamai sun riga sun shigo a wancan lokacin, mu ma dai kamar tambaya ne dai dama a cikin tambayoyin da kai nake ga kamar akwai abin da ni ma kamar a ce dan tambaya ɗin ta yi kila sai mu fahimci juna ni da kai, masu saurare ma kila akwai irin makamantan irin wannan abubuwa ɗin da za su iya fahimta dangane da tambayoyi da ka jefa ma shi dan uwa malam, ya yake da suna?
Wanda Hassan, Malam Hassan Burkayya.
Malam. To, masha Allah. To, da farko dai ina ma al'umma masu saurare fatan alkhairi da sallama irin ta addinin musulunci. Ina ce musu salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Da farko, dangane da tambaya da ko in ce magana da aka yi dangane da shi wannan littafi na Sahih Bukhari, ne abin da nake so in yi magana a kai shine, da farko masu sauraren mu, ina so mu yi ma juna adalci. Na farko mu buɗe zukatanmu, mu fahimci cewa a duk lokacin da aka ce za a yi magana dangane da wani abin da ya shafi addini, to kada wani ya sa tunani na ɓangaranci na aƙida, ko ya sa tunani na son zuciya, ko ya sa tunani wani abu nashi dai saboda wani personal interest nashi. Domin gaba ɗayan mu muna yi dan Allah ne. Kada mai sauraro ya ji an ce ana program yau Mr. Fuad ya yi magana akan Sahih Bukhari, ya ce yana tunanin inda har ana magana da na adalci a ce abin da yake zuciyar mutum, to ta ya za a iya tabbatar da cewa shi mai Sahih Bukhari, abu mai Sahih Bukhari, mai littafin Sahih Bukhari, Muhammad bin Ismail, cewa shi wannan hadisan da ya kawo, ya kawo ne intentionally saboda ya ci mutuncin manzon Allah. To wasu na san za su yi tunani da dama cewa a'a, to yau fa Abdul Jabbar, Sheikh Mr. Fuad kamar yana so ya juya magana, kuma yana so ya defending Bukhari, kuma kamar yana sukan Abdul Jabbar. Mutane da dama wasu za su yi irin wannan tunani ɗin, saboda kowa da irin yanayin yadda yake tunani. Allah ya halicce mu kowa da irin yadda tunanin shi yake daban-daban. Shi yasa hatta a makaranta da ake farawa, ake fara mana matakin farko, kakan fara daga nursery, ka zo primary 1, 2, 3 har zuwa 6, daga nan ka je matakin secondary school har zuwa jami'a. So wai a yayin da ya ji magana takan mai girma a kwakwalwan shi, to amma ba kowa yake iya haƙuri ya zauna ya nazari da tunanin shi ba, ya tsaya har ya saurari me ake nufi. Wani sai ya sauri ya yanke hukunci. A zahirin gaskiya duk wanda yake tunanin haka ba daidai ba ne. Ni abin da na ɗauka, Kibla FM wuri ne wanda ake ba wai wuri ne na goyon bayan wani ko cin mutuncin wani ba. Wuri ne wanda yake ake kowa na iya bayyana ra'ayin shi, kuma inda aka yi daidai mutane suke ganin an yi daidai za su faɗi daidai, da kuma inda ake ganin ba daidai ba ne ko an karkata aka samu misunderstanding za a tattauna domin a fahimta. Ba wuri ne da ake yin ƴar ƙura ba. So ina so kuma mutane su gane cewa ni yanzu magana da za mu yi ba za mu yi irin kamar debate wancan da ake yi ba ne ko wani abu irin ƴar ƙure ka ƙure ni ko in ƙure ka. Za mu tattauna ne abin da muke.
Inda debate ne ka kira da na gudu, da ban zo ba.
Ni kai na da wajen zuwa masu kiran waya za su kora ni, zan gudu. Zan irin na. So dangane da haka ne ma yasa na ce da na ji program din ranan da yake yau ne na saurara, sai na ce to lallai na ji wani abu da ya kamata a ce da ina online ranan da na kira na ɗan yi tambaya haka ne. So sai kuma Allah ya sa shi Mr. Fuad ya bani dama. So dangane da a gurguje shi wannan bawan Allah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, wanda shi laƙabi ne, sunan shi Muhammad ibn Ismail. Bukhari sunan wani gari ne da yake tsakanin, in ce kamar Iran kenan da wuraren Iraq haka, can wurin Khorasan. So shi ne ake bi laƙabi da wannan suna ɗin, sunan garin Bukhara haka kamar Bukhara, sai ya sa aka mai laƙabi da wannan suna ɗin Bukhari. So shi wannan bawan Allah ɗin shi, kamar yadda mutane suka san shi, shine mai wannan littafi Sahih Bukhari. Yana da hadisai da daman gaske wanda malamai suka ce a baya a sunna, baya ga littafin Allah Qur'ani kenan, babu wani littafi da yake ingantacce kamar wannan littafi. Daga shi sai Sahih Muslim. Su ne wanda aka ma wannan stampi na wanda abubuwan da ke cikin su suke ingantacce, waɗanda a cikin su ne da kuma daga littafin Allah da kuma wannan littattafan guda biyu da sauran littattafai ake ciro hukunce-hukunce da wasu hadisai haka na wanda suka shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda shi an mai stamp wannan littafan guda biyu, Bukhari da Muslim. To da yayi magana akan shi Bukhari din, kasancewan shi cewa ana kiran shi sahih, ana kiran shi Sahih Bukhari, Wato hadisan da ke ciki ana an musu laƙabi da cewa ingantattu ne, domin shi Bukhari ɗin, ta inda aka samu ya samo wannan shaida ɗin, in ka karanta tarihin shi zaka ga akwai, ya tabbata lokacin zamaninsa ya yi karatu a wurin malamai, yana da malamai sama da malamai 1000. Sannan ya kasance wani lokaci a gaban malamai suna karanta hadisai, ya suka karanto hadisai, wasu hadisan wanda yake ba daidai ba. A lokaci ɗaya da ya tashi, sai da ya gyara hadisai guda 100, ya karanto su da isnadansu ingantattu, wanda a wannan lokacin ya ciri tutan yabo. Aka ba shi wannan lambar girmamawa a wannan lokaci, kasancewan shi yadda yake da ɗalibi mai hazaƙa, ko in ce malami dai a wannan lokaci ɗin. To, ya tara hadisai da dama a cikin wannan littafin nashi, mujalladi mujalladi mujalladi, volume volume haka. Akwai hadisai mabambanta ciki, akwai hadisai wanda suke nuna fifiko da darajar Annabi da kuma su sahabbai haka. So amma a gefe guda kuma akwai hadisan da suke nuna akasin haka, wanda akan haka ne akan samu matsaloli tsakanin musulmai. Wasu suke ganin shi abin da ya ruwaito ƙarya ne ko kuma jingina wa Annabi akai. So inda matsalan take kenan, ni ma inda nake so in shiga kenan, dan yi tambaya akai, domin na ji shi dan uwa Mr. Fuad ya yi tambaya ga shi malam da ya karatu, ɗalibin Sheikh Abdul Jabbar, dangane da cewa shi Bukhari ya yarda cewa wannan littattafan, wannan hadisan da ya kawo, har a ran shi cewa haka suke, ingantattu ne, shi ya rubuta haka. To, da farko ne abin da nake so in ce shine, na farko, ba ni ba ina da problem da Sahih Bukhari ko Sahih Muslim ba ne, amma dai abin da na iya sani shine babu wani littafi a duk duniya da yake ingantacce banda Qur'ani. Duk musulmi ya yi imani da haka, sai dai ƙari akan haka wasu wanda suke da fahimta, tunda kowa na da irin nashi fahimta, suka danka ma wannan littafan guda biyu da sauran wasu littafai cewa su ingantattu ne. Don haka ne aka yi wasu laƙabi da sahihai, duk abin da ya zo ciki ingantacce ne. Sai dai alhamdulillah, zuwa yanzu an samu malamai daga cikin malaman sunna, dama abin da ake ta fata kenan, sun fara nuna cewa lallai akwai hadisan da wasu daga cikin malaman suka nuna cewa akwai hadisan gaskiya da ba su inganta ba domin munin hadisai din. Misali, irin abin da ya kawo turka-turkan da ake ciki na Sheikh Abdul Jabbar. To, dangane da tambayar da aka yi, shi abin da yake cikin zuciyan shi, ni a nawa Abraham abin da nake so in tambaya shine, ko da shi Bukhari bai rubuta a cikin littafin cewa shi yayi imani da abubuwan da suke ciki 100% ba, so a matsayin mu na 'yan adam da muke da hankali, da Allah ya ba mu hankali, kuma ranar kiyama Allah zai tambaye mu dangane da amanar hankali da ya ba mu, shine duk abin da yake Bukhari ya rubuta, ya ruwaito a cikin littafin hadisin shi, ya san da wannan hadisin. Babu wani hadisi ɗaya guda ɗaya da ya ruwaito wanda bai san cewa hadisin iya yake ba ko bai karanta hadisin ba. Domin da mu da masu saurare da malaman da muke yanzu, dukan mun yi imani da cewa mun sallama Bukhari ya fi mu ilimi a babin ilimi. To amma menene, ko ne ake zuwa maka da shi a matsayin addini, in an ce maka wane ya faɗi ko daga Annabi ne, ka ansa kawai kai tsaye, baka da bukatan kai tunani? Amsa shi ne a'a. Akwai abubuwan da da dama za a ce maka ko an ce maka sun inganta, wane ne roto, wane ko sahabi ne aka ce maka ya cike daga can, aka ce maka daga Annabi, hankalinka zai gaya maka kai wannan ƙarya ne, saboda me? Ka sani ya saba ma shari'a. To inda matsalar take shine hadisan da Bukhari ya rawaito a cikin littafan shi shine irin hadisan da ake kallon su suke cin mutunci ne irin ga Annabi, har ake jingina shi. Dalilin da yasa ake jingina shi, ake cewa Bukhari, ake tura laifin zuwa tuhuma kai gare shi, kai tsaye gare shi, saboda shi ne ya haɗa hadisai ɗin. Kuma ba haɗawan ba ne laifi, baya ga haɗa hadisan, sai aka samu littafin suna sahihi, sannan malamai kuma suka yadda cewa duk abin da ke cikin littafin ingantacce ne. Mr. Fuad, ban sani ba ko ana tare da ni.
Duniya na sauraron kan Qibla FM.
Na duk abin da ke cikin littafin ingantacce ne. Ka riƙe wannan na farko, Mr. Fuad. Duk hadisan da suke ciki ingantattu ne. Na farko kenan. Na biyu, sai ya zama a cikin hadisan nan muna karantawa, muna karanto ruwayoyi wanda suke zuwa na kyawawan ɗabi'u da kyawawan halayya na ma'aiki, wanda in ka ji kana shauƙi ka kasance ɗaya daga cikin, ka samu ɗaya daga cikin irin wannan halaye ɗin, ka siffantu da irinsu. Tunda Qur'ani mu abin da Ubangiji ya gaya mana shine, lallai Ubangiji yana ce mana: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Lallai abun muna da kyakkyawan abun koyi daga annabinmu.
Kuma shi ne ya zama ramzi madubin mu. So mukan ɗauki abubuwa da dama hatta daga gurin sahabbai wanda muka karanta cewa ɗabi'un su, wasu kyawawan ɗabi'u nasu wanda ya zo mana muka gani a cikin ingantattun wurare, sai ka ji kana fatan ka kasance ka yi rayuwa irin wannan. So yayin da kuma kai karo da wani abu a cikin littattafai, ko da na tarihi ne, wanda ya saba ma hankali ko ya saba ma shari'a, sai ka ji kana kyamar wannan abu. Me yasa? Saboda ya saba ma shari'a, kuma hankalinka ma kai tsaye zaka ga ya nuna maka wannan abun ba daidai ba ne. Hatta mutumin da yake wanda ba musulmi ba, wanda bai da alaka da musulunci, akwai abin da in ka gaya masa cewa wani mutum mai girma yayi, in har ya san wannan mutumin ko labarin shi dan ce mutumin kirki ne, bai taba ganin shi ba, zai ce maka kai ƙarya ne. Dalilin me yasa? Hankalin shi zai kare ta wannan abin da ka gaya mai, saboda cewa ya karanta ko an bashi labarin kyawawan halin wancan mutumin. Kuma wannan abin da ka kawo ka ce wancan mutumin yayi ya saba ma ɗabi'u na mutanen kirki. Wannan shine ka'ida ɗabi'a na hankali. Hadisan da ke ciki da suke maganganu akan wasu da ake jingina ma annabi a cikin Sahih Bukhari, wanda yake cin mutunci ne da gaske, wanda Mr. Fuad, dukan mu mun sani yanzu, kamar misali kai dan jarida ne, yanzu me yasa a irin wannan zamanin har yanzu, a babin misali zan dan kawo, a irin wannan zamanin, a irin aiki naku da yan jarida, akwai report ɗin da zaka je ka ɗauko. In ka je misali a ce ɗan jarida sai je ɗauko rahoto, misali ka je lokacin da abin da ke faruwa ko kuma bayan abin ya faru, a wannan wurin da ka je mutane za su baka labari. Akwai yiwuwar mutane su gaya maka gaskiya, akwai yiwuwar kuma mutane wasu su ƙara fiye da abin da ya faru a gurin, saboda kai baka gurin. Amma akwai abubuwa, shin duk abin da ka je ka ɗauko a gurin zaka zo ku watsa? Dole in kuka zo ai ana editing, saboda akwai abubuwan da ake zuwa a zauna a gani, kai wannan abin kaza kaza kaza, ko kuma dai abin da ake tunanin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, amma kuma zai iya kawo yamutsi ko zai iya haifar da matsala, sai a ce to kar a nuna wannan, ko kar a haska nan, ko kar a sa wannan a cikin labarai, sai a cire. To duk gidaje kuma da ka'idoji na gidajen rediyo da wurare ko talabijin haka, reporters sun suka je suka ɗauko abu, in suka watsa, ko da a ƙasa ne, musamman mu misali, bari in ba da misali da ƙasar mu Najeriya, an yi lokutan da gidajen TV, musamman a wannan lokaci na APC, ba a bari su yaɗa duk abin da suka je suka ɗauko. Ba komai kuke zuwa da kun ɗauka ku yaɗa ba, saboda akwai abubuwan da in kuka ɗauka, in kuka sake kuka yaɗa, za ku fuskanci matsaloli sosai. Me yasa? Saboda akwai dokoki da ka'idoji. Wasu abubuwan ma kuma zaka ga ba gaskiya ba. To a irin wannan, in har a irin zamani irin wannan namu na rayuwarmu da mu'amala namu, za mu iya samun wa'annan dokokin kuma ya su daidai da hankalinmu, mutane su ɗauka su yi imani da shi, to ya kuma ba za mu yi amfani da shi kuma muka rasa samu kai, zan ce ya aka yi muka rasa samun shi a addini, ta yadda za a ɗauko abu mafi girman kyawun siffa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ɗauko wani abu a zo a jingina masa, wanda ni da kai da mai saurare da iyayenmu, in aka ce musu ɗaya daga cikin aka ce mahaifin shi aka siffanta shi da irin wannan abubuwa ɗin, za mu ji babu daɗi, ko kuma za mu ce kai ƙarya ne, ba za mu yadda ba, ba gaskiya ba ne. Ya kuma za a zo a ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Abu ne wanda ya saba ma tunani. Mr. Da akwai wasu abubuwa da suke a addini, wasu wanda za ga suke ba haramun ba ne, amma za ka ga kai da kake musulmi za ka ga abin ya saba ma hankalinka, ba za ka yi ba. Karamin misali, Mr. Fuad, yanzu za ka ga kaga kana tafiya ka iya cin abu akan hanya, za ka ga normal ne, ai ba matsala ba ne, ba haramun ba ne. Misali ana iya cin makaruhi a addini. To amma yanzu misali wani sai ka gan shi yana tafiya yana ciye-ciyen abubuwa akan hanya, in ka kalle shi ka zauna kai shiru, za ka ga irin kai ba shi ba laifi ba, amma kana mai kallon kamar irin ba bai dace da shi ba. Wani babban mutum haka, ko da ƙarami ne haka, ko ƙaramin mutum ne ka gan shi yana tafiya yana cin abu akan hanya, sai ga kai wannan kamar irin wannan abun ya saba ma da zama ya kamata a ce yayi. In ya zauna ya gama ci, sai ya ci gaba da tafiya. Kaga wannan wani abu ne wanda yake ba haramun ba, amma hankalinmu yana ba mu aikata shi, ba aiki ba ne na mutumin da yake da cikakken kamala. Ta inda zaka ga inda a ce za ga an ɗauko wani shugaban ƙasa, tunda mu abubuwan da muka fi girmamawa kenan, za ka ce shugaban ƙasa ko wani abu haka, misali a mentality namu, za ce ga wani shugaban ƙasa an ɗauko shi a hanya yana tafiya yana shan rake ko yana cin abinci yana tafiya akan hanya, duk duniya za ga abin ya zama abin mamaki. Wanda ma bai gani ba zai ce kai da Allah ƙarya ne, labari ne. Ya za ce kamar wani yana tafiya yana cin abu akan hanya, ba haramun ba ne, amma za ga abin yana kai wani iri, abin ya wani iri. In an nuna ne a zahiri ya gani sai ya ga yadda, amma sai ya dinga kallon to wannan kuɗi bai da lafiya ne, shi akan kanshi sai ya gama shi ba zai iya ba. To wani abu kenan wanda yake ba ran ballantana abin da yake laifi ne ɗungurungun ɗin shi, in ka kwatanta shi da A ce mahaifinka ne aka jingina mawa, ko kuma wani naka ko wani mai girma aka jingina mawa, za ka ƙaryata shi kai tsaye ka ce wannan ba gaskiya ba ne, saboda ka san ɗabi'un shi. Wanda ya gaya maka ɗabi'un shi, ka yi imani da Allah ba zai maka ƙarya ba, kuma ka gaskata abin da aka gaya maka akan shi. Misali, ina nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wani wanda Allah ya ce mana ya umarni mu bi shi ido rufe sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin shi ne Allah ya gaya mana cewa abin koyi a gare mu, kuma a cikin abubuwan da aka turo shi bai yi ragi ba, bai yi ƙari ba, har ya bar duniya sai da ya isar da saƙon Allah gaba ɗaya, kuma Allah ya mai stamp na shaida akan cewa ya isar, sannan ya koma gare shi. Duk abin da annabi ya yi, mu koyi muke da shi. Yanzu misali, Mr. Fuad, mu ɗauki hadisi da ake yake cikin Bukhari wanda ake ta yawo da shi na cewa maganan fitsari a tsaye na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa iyazu billahi. Mun sani fitsari a tsaye wani ɗabi'a ne wanda ba ɗabi'a ba ne na musulmai. Ɗabi'a ce wacce ta saba ma hankali, ɗabi'a ce wacce dabbobi ke yin ta a cikin mutane, wanda suke yin ta za ga su mutane ne waɗanda ba ma abota addini ba ne. Saboda kai akan kanka, ko da babu nasi da ya zo cewa fitsari a tsaye haramun ne, kai akan kanka ka sani fitsari a tsaye akan kanka in ka kalle shi zaka ga bai dace ba. Na farko, akwai yiwuwa in kai ma ya dawo maka ya bata maka jiki. Yau inda zaka ga wani mai girma ko wani gwamna ko wani shugaban kasa ko wani sarki, a ce an gan shi yana fitsari akan wata bola a tsaye, ha sai kun yi rikici da 'ya'yan shi, masoyan shi ma ba za su gyale ka ba. To ballantana a ce wani malami na addini ka ce ka ga malam wani na fitsari a tsaye. Billahi alazim, Mustafa, a duk malaman da ke inganta wa'annan hadisan, idan ka ce mai yau ga mahaifin shi ko ka ga mahaifin shi yana fitsari, an ga mahaifin shi yana fitsari a tsaye, zai ce maka wallahi ƙarya ne. Wallahi sai kun yi mugun faɗa da shi. Ba shak wani ba, ba ya ce maka hadisin ya inganta a Bukhari ba, ko a ina hadisin ya zo, na rantse maka da Allah, Mr. Fuad, idan ka ce ne yau ka ga mahaifin shi yana fitsari a wata bola a tsaye, wallahi tallahi sai ya manta da cewa shi malami ne, sai kun yi damba da shi. To dan me za a dinga jingina wa ma'aiki? Kuma wannan abubuwan inda matsalan take shine, shi Bukhari ba ma'asumi ba ne, mun sani ba ma'asumi ba ne. Inda ya daidai Allah ya bashi lada, inda ya kuskure Allah ya gafarta mai. Amma ina matsalan take? Inda yake abin da ya roto wanda muka ga ya saba ma hankali da nassoshi na Qur'ani, muka ga ya saba ma koyarwa irin na addinin musulunci, sai mu watsar da wannan abu. Ba wai malaman mu su tsaya ca su ce a'a ƙarya ne, hadisin ya inganta kaza kaza ba. Wannan yake nuna maka cewa su malaman su suke haifar da matsalan da ke ƙara ci gaba tsakanin musulmi. Ba su yadda shi Bukarin ya yi kuskure ba, ba su yadda kuma hadisin ƙarya ba ne aka jingina ma ma'aiki. A matsayin shi na ɗan adam ajizi zai iya kuskure, ya rawaito hadisin, a bar shi a matsayin kuskure. To amma me yana ka kai malami ne ƙoƙarin tsayawa sai ka ba ma hadisin kariya ka mai kuskure ma, wani riba za ka samu? Shi ne rikicin da ke tsakanin musulmi yanzu. Inda za a yadda wa'annan hadisan ƙarya ne, ba su inganta ba, jingina wa ma'aiki aka yi, shikenan babu wani rikici. Yau wanda ba musulmi ba in suka zo suka ɗauko irin wannan hadisan a cikin littattafan mu, suka zo suka ce wannan hadisin gashi annabin kuma kaza kaza. In kaga arne yana fitsari yanzu misali, wanda ba musulmi ba yana fitsari akan bola, kace mai bai dace ba kaza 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 kaza, duk da kuna da bambancin addini da shi misali, sai ya karanta Bukhari sai ce maka, ko kuma ya saurari malami cikin malaman sunna ya ce maka ga hadisi ingantacce, annabin kuma na fitsari a tsaye, ya zaka ji? Zaka ji abin ya maka wani irin girma ne. Mu misali a Najeriya, ƙasar mu ƙasar Hausa Arewa, in a kana fitsari, ɗabi'a mu sai a ce maka ɗabi'an arna. Mu abin da muka sani kenan, muka taso da shi. Su ne suke ba su damu da su tsuguna su yi fitsari ba, ba su damu da su yi tsarki ba, hatta kashi in suka yi toilet paper suke sawa su share, ba wankewa ba. So irin wannan abubuwan in kai sai a ce maka kana abu kaman kaza. To ya kuma sai a ɗauki abin wai malaman namu kuma na Hausawa suke girmama wannan hadisan, har ana cewa wai ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, hadisi ne dai amma ya inganta. To mu abin da muke kallo wanda yake matsayin ba daidai ba ne, wanda yake kuskure ne, saboda babu wani ɗaya daga cikin mu da zai yarda a jingina irin wannan ƙazantan daga mahaifan shi ko malaman shi. To dan me za mu yarda kuma a jingina ma annabi?
To mintunan ka aka yi. Sheikh
Na'am, insha Allah.
Muhammad Awal wanda ke Bahrain ya yi bayani masu kyau, ya warware karatu, kuma na fahimci position da yake. Amma ni da shi mun kada, kuma da zu na sha ruwan sanyi Ka kuma ka sha naka da ni mazan su ba magana.
To insha Allah, Mr. Fuad.
Sheikh Awal, kaga muka duba cikin Turanci, kalmar Turanci za mu yi fassarar shi farko, mu fassara shi a Hausa, sannan mu ci gaba. Akwai biography, akwai autobiography, ko ba haka ba?
Haka.
Bambanci guda biyu ne tsakanin wanga kalmomi guda biyun ga. Aka ce maka autobiography, bi na tarihi wanda mai shin game da mutum wanda shi da kanshi ya rubuta. Autobiography kenan. Shi da kanshi ya rubuta da hannun shi, ga tarihi na. Amma in aka ce biography, to wani ne ya rubuta game da wani. Bambancin kenan. In wani ya rubuta littafi game da kanshi, sa'an nan kuma in wani ya rubuta game da wani da bai sani ba, za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba.
Da bambanci.
A da bambanci, domin so da yawa wanda zai rubuta littafin nan game da wani nan zai yawo ne tambaye waɗanda suka san me shi, abin da suka faɗi sai ya rubuta. Amma inda mai shi da kansu ke rubuta abin shi, shi zai yi abin shi. Shi yasa na shi Sahih Buhari nan ya yawo ne ya rubuta wannan abubuwan da ya ji, ya compile cikin littafi. Ka gane? To in wani da ya rubuta autobiography wani, ko zai rubuta biography wani, ba mai shi zai rubuta makan shi ba. She mai shi ya je rubuta wani abun da yake kana shakka abin nan. Yanda kake shakka abin nan, ba wai necessarily kamar mai shin kuma ya samu wato 100% answer game da maganan ba, amma abin ne da yake ya ji, shi ya saka cikin wannan autobiography na. Ka gane ko? Kamar cikin narration nan ga abin da aka fafada. To yanzu mun fahimce wannan abu guda biyu, mun gane dai kamar na Buhari na mun ce shine biography kenan, ba autobiography ba, don ba manzo Allah ya rubuta game da rayuwar shi da kanshi ba, wasu suka fafada haka haka. To mu ci gaba. Shi Buhari, na yadda kamar da na faɗi shekaran jiya, ina nanatawa, jiya na faɗi, yau ma dan faɗi, shi kanshi ya san kamar littafin da zai rubuta nan na hadisan nan ya yi guntu ya zama 100%. Shi kanshi ya sani ya yi guntu ya zama 100%. Abin da ya sa na ce ya sani, domin na yarda kamar musulmi ne, kuma ya san kuma kamar Allah ya ce ba wani littafin da ya cika bayan Alkur'ani, babu. To shi Imam Bukhari, ina da imani ya yarda wannan abin nan. Shi yasa yau tun da ya yarda kamar littafin nan ba 100% ba ne, number one, in ka ga wani mistake ciki, bai baka anya ka kahurta shi, ka ce ba musulmi ba ne, ka ce da gangan yayi ya saka ciki domin ya batanci ga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bai baka wannan dama ko kadan. To shine wasu suke yi da ni na disagree da wannan mutane nan. Bai baka dama, bai baka dama. Bayan wannan kuma, Shaika Awal, kai as a wato student of knowledge, ka san kaman cikin karatun da kake yi kakan samu wani bayani a bakin malami game da wani magana ko wani hadisi, ya maka fassaran nan, ka tafi wani malami kuma daban ya yi maka wani fassaran da ke cin karo da wannan fassarar shi nan. Ina fata haka nan ne. Ka gani? To nan kuma ya gwada muna kuma kaman in ka fahimce magana from A, wani fahimce shi from B, ka kamata ka wurin kawai ka use kwakwalwanka ka gane kaman akwai sabanin fahimtar abin nan. Kai da ka ce a'a, naka ne daidai yadda ka fahimce nan, kai da kanka nan, ni to me nan ba ka yi ma kanka adalci, domin kai kuma abin da kake cewa shine daidai nan maganan tarihi ne, ba Alkur'ani ba ne. Ka fahimce ni? Haka kuma wancan mutum kuma da yake wani magana daban, shi kuma yana magana kan wannan tarihi ne, hadisin nan, ba Alkur'ani ba ne. Shi sa da kai da shi nan duka kuna magana kan wani an ce an ce, amma ba Alkur'ani ba ne.
Shi yasa nan nake so mu yi ma junan mu adalci, mu calm down, mu fahimce kaman Alkur'ani nan ya hada mu, mun yadda da shi 100%. Amma aka ce tarihi wanda ba manzon Allah ya zana makan shi ba, dole ne an samu irin wannan fahimtar da ke cin karo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin shi ma mun je nisa, zamanin shi mun je nisa, ya fi ƙarfin wannan ma example na. Yau cikin Ghana ko Nigeria akwai wani shugabannin da yake sun mu doke shi last 50 years, 60 years ago, sun yi shugabanci daga Ghana da Nigeria da su Cameroon, Niger da sauransu. Kana zuwa kana neman tarihinsu, ka je maganganu kala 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 kala. Daga Senegal akwai Sheikh Ibrahim Niass. So nawa muke ji maganganu daban-daban daban-daban daban game da tarihin shi, amma shi a ce maka kaman je ka kawo inda shi da kanshi ya faɗi haka nan, kaga she ka ce wani almajirin shi ya faɗi. Kaga nan she wasu su sai kai su sine ma Sheikh Ibrahim Niass, su zage shi. Misali nake baka, kaga wannan mutane kuma ba su adalci ba, domin wani almajiri ya faɗi, shi ya ce ya ji aji, shi shehu bai taɓa fadiwa ba. Example da nike bariwa kenan nan, nike sai nike cewa kaman in shi Buhari ya compile littafi ya kawo na hadisai, ya kamata kwantar da hankali ya karanta. In ka ga wani kuskure ciki, tunda shi bai ce Alkur'ani ba ne, number one. Shi yasa me yasa zaka gan kuskure ɗaya kawai sai ka tashi ka zage shi, ka ce kaman da gangan yayi domin ya bata manzon Allah, sai ka ce a ba mu musulmi ba ne, sai ka wani maganganu haka nan da rantsuwa fa wasu suke yi. Ina nake ce musu kamar it's not right, it's not right. Ka gane ko? Musulmi ne. Sa'annan kuma wani hadisin da yake an sassa ciki, yanda wasu ke shige maka duhu, ni kuma akwai wasu hadisan da ke shige min duhu, amma bai kai ni to the extent in je in ce wai ba musulmi ne, ina mishi wani magana zafi zafi kamar yadda wasu suke yi. Nan ni na disagree da su, na ce musu is wrong. Sheikh Muhammad Awal, bismillah.
To, Mr. Fuad, na saurari jawabanka yanzu. Abin da ka faɗi gaskiya ne, kuma muna kusan ra'ayi tare da kai a wasu wuraren, sai dai inda muka kila ɗan saba ɗin kaɗan ne. Kuma shine amfanin dama a topic ɗin ma a ɗan tattauna, kila in ƙaru da wasu abubuwa ta gurinka, kila ka fahimci wasu abubuwa ta gurina, kila kuma da ni da kai a wurin masu saurare ne da za su kira, kila wasu za su kira su ƙarar da mu wani abun da za mu amfana da shi.
Na'am.
So da farko dai, shi dangane da shi Bukhari, cewa ya sani ko bai sani ba, ni abin da nake cewa shine, kamar yadda na faɗi a farko cewa zai iya kuskure, zai iya ba kuskure ba. Na farko, da ni da kai da duk malaman duniya sun yadda cewa shi ne ya haɗa wannan hadisai ɗin, shi ya karkarɓo su, ba shi ya ƙirƙiro hadisai ɗin ba. A'a, shi ya, menene ake kira abin da Hausa? Misali, shi ne ya haɗo wanda suka kawo hadisai ɗin, shi dai ya tace hadisai ɗin, ya haɗa su a wannan wuri ɗin, ya musu mazauna. So duk wannan hadisan da ke cikin littafin ya san da zaman su. So abinda mutane wanda suke tuhuman shi da shi shine, ko in ce har da ni ma ina ɗaya daga ciki, shine duk abin da ke cikin littafin ya sani. Saboda duk mutumin da zai rubuta littafi ko ya littafi, ya san abin da zai rubuta ko abin da zai saka a cikin littafi ɗin. Kuma musamman aka ce maka wanda yake da batun addini, malami na addini wanda yake marubuci, farko yakan zauna ya nazari ya rubutun, sannan kuma bayan ya rubutun yakan zo ya zauna, kamar yadda muka yi magana a aikin ku na jarida, zuwa editing kafin a shi buga littafi ɗin. So kuma kana rubutu ne tare da karanta abin da kake rubutawa ko kake haɗawa. So inda tuhuma yake zuwa gare shi shine, kamar yanzu ni da kai mun sallama, duk duniya mun sani cewa, da masu saurare sun sallama cewa wannan bawan Allah ɗin ya yi mana nisa, nisan da yake tsakanin sama da ƙasa a ɓangaren ilimi, wanda babu mai shakkan haka. Kuma ya yi ma addini hidima, domin daga cikin hidiman da ya yi ne ake littattafan da hadisan da ya haɗa ake ciro hadisai na ma'aiki a ciki, kuma akwai wasu gurɓatattun hadisan kamar yadda mu muke kallo haka. To abin da ake cewa shine, Mr. Fuad, su wa'annan hadisan ga dai shi dai a Larabci in ka karanta su abin da suke nufi kenan, fassarar su da Hausa. Kuma in ka fassara su da Hausan da muke fahimta da kuma wanda ma ya karanta da Turanci, duka abu ɗaya ne zai ga yake fahimta. Inda matsalan take ne, Mr. Fuad, ko da shi bai fito ya ce abin da suke cikin hadisan ingantattu ba ne, shi ne ya haɗa hadisan. A musulunci abin da ya ce mana shine, idan ka ga abin ki, abin da yake bai da kyau, Ka yaƙe shi da hannunka, ka kawar da shi da hannunka. Idan baka da, in kana da hali ka kawar da shi abin ki. Idan ko baka da hali, ka ƙi shi a zuciyanka kuma ko ka kyamace shi. To amma shi ne zo sai ya zo ya haɗa wa'annan hadisan ya kawo su. Misali, hadisan da suke tada tarnaki misali a wurin mabiya da musulmai gaba ɗaya, wanda suke kawo cece kuce. Misali, shi fa ya karanta wa'annan hadisai din misali, kuma kamar yadda na sa a baya nake cewa a babin adalci ma iya mai uzuri a matsayin shi na ɗan adam ajizi, muna iya mai uzuri a wannan babi din, tunda kowa na iya yin kuskure. In aka bar shi a babin kuskure, sai aka ruwaito ya kawo wa'annan, duk da shi an ji din. Kamar yanzu ni da kai yanzu da ba ilimin addini muke da shi ba, kuma ba mu kai kuran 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 gidan shi na ilimi ba, shi wannan bawan Allah din Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Ni da kai yanzu kamar Mr. Fuad yanzu misali, kai zaka iya ce kai ne marwaici, kai ne zaka je ka ruwaito, ka tattaro hadisi, zaka yi littafi dangane da abin da ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mr. Fuad, sai ka zo ne gaya maka cewa akwai hadisi da aka ce annabi na fitsari, wa iyazu billahi. Kai ba annabi Muhammad ba, ko da wani daga cikin annabawa ne wanda ba yana cikin ulul azmi ba, a ce maka yana fitsari a tsaye. Mr. Fuad, in ka je aka gaya maka wannan abun, wanda ya gaya maka wannan magana, daga lokacin da ya gaya maka zaka ji gaban ka ya faɗi. Na farko zaka rasa natsuwa, zaka shiga tantama akan shi wannan da yake gaya maka wannan magana, duk girman shi, duk daɗewan shi a duniya.
Kibla FM.
Saboda me? Saboda hankalinka yana gaya maka cewa ba zai yiwu mutum mai cikakken kamala, abun koyi ga halittun duniya gaba ɗaya, rahama ga talikai, ba musulmai kaɗai ba, dukka alamina har da tsirrai, a ce shi ne wai a ce maka yake fitsari a tsaye kawai don wani kila ya ce maka ya ji wani da ya zamani da shi ya ce maka. Shin wanda suka yi zamani da annabin gaba ɗaya sai ya zama na ba su ma annabin ƙarya? Za ka ji wani iri a ranka. Kai, za a buga a juya a juya, ba za ka taɓa yarda da wannan hadisin ba. Saboda mai kasancewa fitsari a tsaye babu kyau. Fitsari a tsaye ba aiki ba ne na mutumin da yake da kamala, ba ɗabi'a ba ne na musulmi.
Ina son shigo nan.
Gashi da ka ji an gaya maka, amma ba za ka yadda ka ruwaito ba. Ka gane me nake nufi, Mr. Fuad? Ba za ka yadda ka rubuta ba. Saboda me? Dalilin da yasa ce maka ba za ka yadda ka rubuta ba, kai akan kanka ba ka da natsuwa akan abin da wancan ya gaya maka.
Ina son shigo.
Saboda akan kanka aka ce maka fitsari, to bismillah.
Malam Wato Awal, Sheikh Awal, thank you.
Bismillah, Mr. Fuad.
Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Dan wa kamar wannan hadisin da kai magana game da shi, wanda aka ce wai manzala na fitsari saye, ina a saye yake fitsari. Kaga wannan hadisin da ni kuma na ji farko ya shige min duhu. To wasu suka ce haka aka rawaito, amma da na je na tambaye wani malami daban, sai ya ce kaman wannan episode nan wani lokaci ne da yake environment da suke nan bai da sarki, ka gane ko? Environment ne da yake very trashy, shi yasa ba abin da ma'aiki zai suguna kan wannan bolan nan ya yi fitsari ba ne. Environment in the way it wasn't pleasant, ka gani? To da yi wannan maganan nan, duk da cewa har wa yau ina shakka ko an yi haka nan, amma wannan ya kaga ya fi kwanta mini da hankali, ya fi ce wai na fitsari sai nan kawai, ka gani? Ya fi kusa ya kwanta mini da hankali da ya bani wannan abin nan, ya fi, duk da cewa har yanzu ina da wani doubt kan wannan abin nan. To ka ga nan irin disagreement fahimtar nan kenan. Amma an samu wani kuma ce a'a, ba haka ake nufi ba, ana nufin cewa yana siye ne ke fitsari, ba kuma wato bolan na wurin. To yanzu ka baka fata ce kaman in abin ma ya faru ma, a ce wani akwai wani irin wannan legitimate reasons, ka fahimce ni? To ina nake struggle da wasu da yake suna wato son su champion the negative wato bayani na ko explanation hadisin nan, then su doki the positive one. Go back, Sheikh, go ahead, muna jinka.
To, Mr. Fuad, na ji bayaninka. To da farko dai abin da ya riƙa ya kamata mu yi amfani da shi shine na farko, baya ga na farko ayoyin Qur'ani da Ubangiji ya turo ma'aiki da su, Na farko ya wajabta mana biyayya ga shi annabin, kuma ya gaya mana ba mu da wani abun koyi wanda yake madubi dangane da rayuwarmu wanda ya wuce annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da annabi ya yi, duk abin da ya yi
daidai ne.
Ba mu da shakku aka yi daidai ne, ido da fa muke bin shi.
Haka ne.
Wani annabi in yi wani abu, muna da dole mu sa alamar tambaya akai. Mr. Fuad, malamin nan da aka ce maka, da ya ce maka ai a zamanin wurin ba tsarki ne, wani irin guri ne wannan? Na farko, wani irin rashin tsarki ne? Ƙarshen rashin tsarki mu ɗauka, Mr. Fuad. Domin ni ma na samu wani malami wanda na ji yayi irin wannan shi irin wannan jawabin naka, amma shi kuma da bambanci. Zan kawo abin da shi ya kawo, misalin da ya kawo a ƙarshe. A irin wannan magana da yake cewa wuri ne mara tsarki, wuri wani irin mara tsarki? Ƙarshen rashin tsarki dai an ce kan bola ne. Ƙarshen rashin tsarki inda mutum zai ga ba zai iya tsugunnawa ba, kila a ce wuri ne wanda yake najasa, kila duk kashi ne a ce a wurin, ko kuma irin abin da ya shafi fitsari ne a wurin kaca-kaca, ko jini. Shine abin da zan ce ƙarshen najasa kenan a wuri ɗin, ko misali wanda in ka iya tsugunna zai iya taɓa maka kaya ko ya ɓata maka kaya. Nake ga misali shine wanda zai iya hana ka tsugunna in dai rashin tsarki ne, ko Mr. Fuad?
Speculation kenan da yake ba ni da kai wurin ne sa ba mu gane wanne ne speculation ne.
Yawa, to tunda shi malamin bai ba da ba, to yanzu a misali sai mu kaddara ai iya rashin tsarki aka ce wurin da ba zan iya tsugunnawa ba saboda gurin bai Najasa na ƙasa kenan.
Haka ne, na gane. Haka ne.
To Mr. Fuad, mai amfani da hankalin mu, domin Allah ranar kiyama zai tambaye mu dangane da amanan hankali da ya ba mu. Mr. Fuad, wurin da yake da najasa ba zan iya tsugunnawa in yi biyan buƙata na ba saboda najasan gurin. Shine zan yi a tsaye. Shin wanne ne yafi kusa da najasan ya zo ga jikina, idan na tsugunna ne ko in na a tsaye? Mun je sai yanda fitsari yake da ƙarfi yake fita, Mr. Fuad. Ban sani ko ana fahimta na.
Ina fahimta ka, amma ka ga husari kuma riƙe shi bai da kyau fawo, yana lead to wasu abubuwa, kidney stones da sauransu.
Ba rikewa ba. Ba ina nufin wai a riƙe ba. Abin da nake cewa shine in har inda nake din in ne fitsarin a tsugunne zai zama ya bata ni, najasa zai bata ni, to ya kuma ga in na yi shi a tsaye? In har in na tsugunna najasa zai taɓa ni, to kenan automatically
Bari baka example nan shai kafin ka ci gaba kan Cable FM. Ka san zamanin da muke ga muna da abin fisarin da yake zamanin da ba su da shi, kamar da ka san dai modern bathroom yanda yake, ga wato toilet bowl, ga kuma wato ka gane yanda yake. Kana ka je wani public place, misali wani shago ne cikin gari, za ka je ka fitsari. Ka fi so wani lokaci ka zauna ka yi fitsarin da, amma wani lokacin kuma sai ka zo ka tada wannan toilet bowl nan wani ya yi fitsari bai share da wato tissue ba, gashi nan kuma ba tissue cikin wato wannan wurin kuma, ko ka ganga wani abu da yake najasa kan abin da wannan lokacin nan kana ka sai ka yi fitsari cikin abin nan ka kare kuma ka wuce. Domin in ka je ka ce za ka zauna kan abin nan fitsari, ka zauna kan fitsari, ba abin da za ka share da shi wurin nan. Ka gan convenient way shine ka yi fitsarin nan ka kiyaye kanka ka bar wurin nan lafiya. Ka gani ce sa wani abu ne da yake wannan zamani da ba mu san condition da ba. Ni na ina try in reason da wannan situation na kenan, kamar we don't know, ba mu sani ba, amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina shakka wannan hadisin nan, ka gane, ba wani na ce na yarda ba, amma ina gwada kaman su kuma da suke ba da reasons nan, wanga duka zamanin wanga muna mu face irin wanga challenges, mu samu way around it, a mu kiyaye, a mu kuma mu biya buƙata wurin nan. Ka gani, anya a link shi kamar that's just an example. Go ahead.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
A misalin da nake ce maka, akwai wani malami ne ma da na ji yayi irin wannan bayanin naka, shi ma the same wannan mobile toilet ɗin nan ya kawo, yake cewa a wannan hadisin na fitsari a tsaye da ake cewa annabi yayi ingantaccen hadisi ne. Kuma annabi ya yi shi akan bola, wa iyaz billah, kamar yadda yake cewa, sai yake cewa ai annabi na yin wasu abubuwa wanda yake a wancan lokacin za a yi su saboda shi annabi ya san irin lokacin da za mu zo mu tarar. Sai gashi a wannan lokacin an zo ana yin mobile toilet, kuma in ka je dole a tsayin za ka yi fitsari. Ka ji shi dalilin nashi da ya zo ya ba da. Ba suna ba da dalilin cewa
Ni na wannan na baka dalili cewa kaman fitsari ne ko bayan gida kashi wani bar shi kan abin.
Baka saya, baka zauna.
Zan dawo kan dalilin naka.
Ka saya ne ka yi na.
Zan dawo kan dalilin naka.
Na'am, Sheikh.
Zan dawo kan dalilin naka. Yanzu kaga ka ce kai yanzu a misalin naka da ka ba da kamar misali, sai mutum ka zo kan toilet, sai ka zo ka tadda wani ya zo ya yi irin biyan buƙatar shi, amma kuma bai flushing ba ko bai wani abu ba makamancin haka, sai ya zama ba zai yiwu ka yi a kan shi ba saboda wannan najasan da yake kai, sai dai ka yi misali kamar yadda dai irin jawabin ka da kai ya gabata. To inda matsalan yake shine, Mr. Fuad, shi fa a wannan hadisin da aka kawo babu sharhin komai, kawai fitsari ne yayi akan bola.
Shi yasa na ce kamar ba mu wurin ballantana mu gane, amma ka ga kai wannan misalin da na bakan ga na zamanin mun ga, ko kai ne Sheikh Awal, in ka shiga wannan wato bathroom na, ka yi fitsari na a tsaye, ba za ka zauna kan kashin nan ka yi ba, ko ba haka ba?
To yanzu Mr. Fuad, gaskiya ne wannan, shine adalci. To amma inda gizo yake saƙan shine, ai su malaman sun ƙi yadda a tafi ma akan haka. Su ko abin da suka rawaito, akwai wani bidiyo da nake gana tura maka, kawai kai tsaye abin da suke cewa kawai ya fitsari a tsaye. To amma babu wani biyan. Kana ji abin da nake cewa, Mr. Fuad? Yanzu kai misali da kai wannan bayanin naka, yanzu aka ce hadisi ne yanzu irin shigen irin abin da aka ma Abdul Jabbar kenan. Yanzu sai in ce maka to ka kawo mun ina ne aka ce, ina ne lafazin da aka ce ya tsugunna saboda wani ne yayi akan ya yi fitsari a toilet ko ya bayan gida bai flushing ba, sai ya zo yana gudun ya haka, ka karanto mun wannan fahimtan kai. Ka gane inda matsalar yake irin na addini? Sai a ce sai ka kawo wannan lafazin. To kuma su malamai inda yake shine abu mafi sauƙi a addinin nan. Bukhari mun yadda ba ma'asumi ba ne. Eh, wannan hadisin da ya kawo da gaske, to maimakon ma in hakan ya faru, misali in kamar yadda malaman suke cewa wurin yanzu, kamar yadda wannan malamin ya maka bayani yake ce maka wurin kila najasa ne, wancan kuma ya ce akwai mobile toilet irin wannan lokacin da muka zo muka tarar. Me yasa malaman ba za su duba da hadisin ba, sai a kawo hadisin kawai a ce akwai babi na wanda ya halatta, misali idan kana uzuri, misali fitsari ya kama ka a inda babu inda zaka yi fitsarin ko kuma yanayi kaza, misali kamar yadda misalin da ka kawo, ya halatta misali kai fitsari a yanayi kaza, ba sai an jingina ma annabi ba. Me yasa ba a kawo hadisin ga kan wani sahabi ba, an ce ga wani sahabi yana fitsari a tun da kake Mr. Fuad, ka taba ji an ce ga wani hadisi cikin kula fawo rashidin din an ce wani ya fitsari a tsaye?
Ban taba ji ba, ban taba ji ba.
Wallahi Mr. Fuad, ba dan ina da sabanin fahimta.
Amma inda zamanin nan inda an duduba da kyau dai ba rasawa, ba rasawa, ba rasawa.
Ai baka kana bi Mr. Fuad, inda ya tabbata din da gaske wannan hadisin cewa an yi fitsari a tsayen annabin yayi, wallahi duk sahabbai sai sun yi.
A ni ba ce na yarda da shi ba, ina gwada dai kamar sahabban nan.
A'a, abin da nake cewa shine, muƙaddara ma hadisin, inda hadisin ya inganta. To kana ganin shi annabi ne kadai ya je wannan wurin inda bai da tsarki, sahabbai ba su je ba?
Da ya kamata an yi, mutane sun yi kwakwayo da shi.
Kaga yawwa, kuma dole dole wa'annan sahabban guda huɗu, manyan sahabban nan yanda ake muke jin sa addini sosai, sai an samu sun yi koyi da shi. Kuma da hadisin da ake ta wannan rigima akai, da sai an ƙara ruwaitowa, sai ka ji wani malami ya karanto ce a to ba annabi kaɗai daga sabon ma sahabi wani a lokaci kaza yayi, har wani ya tambaye shi ce me ya kake fitsari a tsaye, ya ce maka a lokaci, ya ce mai bashi amsa da cewa a lokaci kaza annabi yayi, ka manta? Ko kuma sai kaga abin ya zama sunna. Me yasa kawai kai tsaye annabi ne kaɗai? Akwai wani hadisi, Mr. Fuad, ba wannan hadisin kaɗai ba, ina da bidiyon shi yanzu haka, malami ne wannan Sheikh Dr. Ahmad Gumi yake karatu akan cewa annabi Abu Jabbar ya karatu hadisi cewa annabi na zuwa a cikin Sahih Bukhari gidan wata mata ba matan shi ba.
Wannan maganar Ina ce mun yi wannan maganar nan an yi, wasu kuma sun ba da fasara daban fa.
wanda suke cire ne kwarkwata.
Ka gane ku?
Mr. Fuad.
Sun ba da fasara daban, manan shi daban. Kaga wannan matan nan kuma wasu kuma da aka ci wani mysterious woman, wasu kuma sun yi sun ba da tarihi wane ne wannan matan nan. Kaga nan wasu sun ce kaman in dai wannan nan ya baka wani wato fahimta kaman abin da aka rawaito nan in a positive light ne, me yasa za ka karɓi negative one nan? Kana son wannan negative one nan ne? Haka za tambaye ka.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne.
To ba haka ba ne, in ba haka ba ne an ce sai ka karɓi wannan positive light nan wanda ya gwada ma'ana abin nan da positive way.
Shi ba Mr. Fuad, inda matsalan yake shi da abin da sanar ce maka ba haka ba ne. Ya za a yi wanda ya rawaito hadisi daban, wani malami ne a wannan lokacin zai zo ya maka sharhi ya ce maka waya ga abin da hadisin yake nufi daban. Yanzu wannan hadisin ka je in ka je Ina zuwa Mr. Fuad, ina zuwa Mr. Fuad. Yanzu wannan hadisin misali, in ka je kai searching, ka je ka duba yanzu misali, in ka duba ma'anan shi da tarjaman shi misali, da wancan ita da wace ce wannan matan, in ka je ka duba zaka je ka samu different answer da wancan answer da wancan ya baka. In kama wani malami magana, amsan da zai baka daban da kuma amsan da ka zo ka tarar a bincikenka. Ka gane me nake nufi? Irin wannan hadisan abin da muke cewa shine, yanzu in kai ka zo ka duba wancan malamin ya ce maka kaza ka daban, ka je ka duba wancan malamin ya ce maka kaza daban, kai kuma ka zo kai bincike ka zo ka samu wani amsa daban, wanda yake ba musulmi ba in ya je duba, shin naka zai ɗauka ko na wancan malamin, ko gundarin fassara hadisin zai ɗauka? Yanzu shi wannan hadisin misali, irin wannan hadisin, ai abin da yasa ake faɗa da hadisin, me ya hikimar ruwaito wannan hadisin? Me ake so mutane su ɗauka a hadisin? Misali mu je ma Muharram mace ce wannan matan misali, to mu ne za mu koya a cikin wannan hadisin? Me za mu ƙara da shi?
Na Kyau, na gane point ka.
Ba sani ba ko ka fahimci me nake nufi. Yawwa, abin da ake faɗa da shi kenan, malamai ku yadda wannan abin, tunda mu ba mu da business da shi misali, kuma mu a bugu da ƙari a ɓangare da ɗabi'a da al'adar mu da koyarwa na addini, mu muna kallon shi a fassarori mafiya inganci. Duk wanda ka tambaya zaka samu fassarori daban, kai kuma ka tsaya iya fassarar ka zaka ga cin mutunci ne ga annabi. To wannan hadisi, tunda ma ba mu da business da shi misali, da wanda yake cewa hadisin ya inganta da wanda yake cewa hadisin a yasar da shi bai inganta ba, saboda Allah Mr. Fuad, wane ne a babin adalci ya kamata ya zama an fi karramawa da girmamawa? A ina ga wanda yake a bar wannan hadisin, saboda wanda ba yake addinin ku ɗaya bai zai zo tambaye ka ce maka ai an ce annabin kaza kaza kaza. Mr. Fuad, sai ka ce mai a'a, an yanzu ga fassaran hadisin, ga abin da ake nufi, sai kuma ya je tambayi wani malami, malami ya ce mai kaza, zai ce ai addinin namu ma gaba ɗaya fassarar shi daban-daban ne, kuma shi zai tsaya akan fahimtar
Anya in bai shi ya faɗi haka, sai ka ce wannan na ba Alkur'ani ba ne.
Ba to ai yawwa, to ka dawo magana da muke na farko, ai matsalan inda matsalan take, su malaman nan ba su yadda akwai kuskure a cikin Bukhari ba, shine babban rigiman. Ai in ka lura har case ɗin Abdul Jabbar, abin da ke cewa akwai hadisan ƙarya wanda wallahi jingina ma ma'aiki akai, an shigo da su ne. Yanzu kuma misalin ka dawo ɓangaren Shi'a, za ga littattafan su su ma suna magana cewa akwai hadisan da sa musu aka yi, makiya suka sa musu a ciki. Me yasa sunna ba za su yi irin wannan ba? Me yasa sunna ba za su yi irin
Ai ya duk wanda ka ce dai Sahih Buhari ba mistake cikin, ba wani kuskure cikin wannan mutumin nan, ka kusa fita cikin musulunci fa, domin ka ma Alkur'ani kishi.
To ai su yanzu ai da a ce kai ke wasu ko akwai wani malami da zaka kawo ko ka dan yi fira da shi ko da ta ƙasa, zai gaya maka ingancin Bukhari. In ba yanzu wallahi Mr. Fuad da duka yayi.
A'a, amma ga inda ni na fahimci wannan elementin na wannan maluma, fahimtar da na musu, ba su ce duk abin da ke cikin 100% gaskiya ba ne, amma suna gwada ka an rawaito maganan nan, an rawaito, ka gane ko?
Kuma ya inganta.
Wuri ya inganta daidai, to zo dai a za su ga wannan wurin nan domin a kaga yanzu ba.
Ba wai ina cewa a gurinka, ba ina cewa a gurinka ya inganta ba, a'a, su malaman abin da suke cewa.
Na fahimce ka, na fahimce ka. Kaga inda shi in ka saya kan magana nan ka ce authentic, kaga ba manan shi ne kaman gaskiya ba ne, kaman abin nan yadda aka faɗi ya faru haka nan, manan shi daban ne. Ka gane ko? Amma authentic source bi ma'ana wanda aka ji maganan bakin shi nan gaskiya an ji bakin wani, kamar an ce maka wato ya in za a karanta hadisi na shi ya ce anabi kaza kaza radiyallahu na'am. To kaga wannan lokacin na ana ce maka authentic ne, domin me yasa wani nan wani ya wanda ya faɗi maganan nan authentic source ne, an yi magana da mishi, shi ya faɗi, shi ya faɗi. Amma kaga as of maganan nan ya faru da ribsa kan dari ba haka ce eh ko a'a, domin abin da ya sa ga wani magana nan Sheikh Awal cikin wannan Sahih Buhari nan da su Muslim da sauransu, akan samu wani magana, wani sahabi zo wani magana nan, sai ka kan kaman ga rafani manzo Allah, shi kuma ce ya ji ya gani wani magana daban, abu ya ci karo. Sai ka zo ka ga kuma ga matan manzo Allah, ita kuma ta wani magana daban, ya ci karo da wannan abin. Example shine maganan da aka taba tambaya, shi manzo Allah ya taba ganin Allah, ya taba gan shi da ido?
Kaga an samu matan manzan Allah da shi kuma wato rafanin shi sun ba da different wato responses according to wannan hadisin nan. Shi yasa duk wanda ka ce kaman duk abin da ke cikin Buhari gaskiya ne, an yi wannan abin nan, kana so ka gwada min kaman an yi abu guda guda biyun ga dole Cikin maganar sun ga guda ba yi ba, guda yi ba, mu gane wanne aka yi.
Mr. Fuad.
Nan yana cikin weak point Wannan littafin hadisai ya kamata ka accept kaman ba Alkur'ani ba na, amma da Alkur'ani ne baka jin magana biyu haka nan fa, baka jin rafani fari kaza, mata ta fari kaza, zaka ji aya ɗaya, manan shi ɗaya, case close.
Mr. Fuad.
Go ahead, Sheikh Awal.
Gaskiya ne. To, Mr. Fuad, abinda ya sa na ce tun farko na fara da maganan cewa muna da malamai da dama, makaranta da dama, amma ba kowane malami ba ne in ya yi karatu yake iya amfani da hankalin shi da zurfin tunani akan abin da ya karanta. Muna da mutane masu hankali, wasu ba su yi karatun addini mai zurfi ba, amma kai malami baka isa ka rudar da su ba, baka isa kuma ka tura su su yi wani abin da ba daidai ba, saboda suna amfani da hankalinsu. Yanda kake tunanin kana da hankali, hankalinka na bugawa ɗaɗɗaya, wani nashi yana bugawa ɗari ɗari ne a yayin da naka yake bugawa su ɗaɗɗaya. Da ya karatun addini ba, amma ba za ka ce mai kaza zai ko a gaban su kana wa'azi, wasu za ka ga ana ta kabbara, amma wani kallon ka yake. Abin da ka faɗi din wancan mafi yawa da suke kabbara, shi yana amfani da tunani ne a lokacin da ka karanta. Ta yi kai har malamin da ya koya maka abin, lokacin da kake ɗaukan karatu a wurin malamin ka, baka yi tunani da zurfafa da hankalinka ba, baka yi sa zurfin tunani ba, amma shi a wannan lokacin da kake karantar da shi yayi tunani, yana kuma kan tunanin. Kila in ya ja ka gefe, zai same ka a gefe, maka wasu tambayoyi ko tattauna da shi, za ka fahimci wani abu a dangane da abin da zai gaya maka. Saboda me? Shi ba zallan karatu ko ya saurara ba, ya yi amfani da hankali, saboda shi hankali shine ma'auni da Allah ya ba mu. Ba kuma ne za zuwa ce mana sahabi wane, sahabi wane, sahabi wane, sahabi wane da ya ga annabi ya ce kaza, na ga annabi ya yi kaza, sai mu ɗauka mu yadda ba. Wasu sahabban ai ƙarya suka dinga ma annabin da dama. Mutane nawa ne suka ga annabin kuma Allah zai kona su? Misali, akwai mutanen da ka rayu da annabi ba shi ke hana cewa ba za ka ma annabi ƙarya ba. Ka fahimce me nake nufi, Mr. Fuad?
Da kyau.
Mu ta za a iya gane wa'annan mutanen? Misali, wanda ya ruwaito hadisin, hadisi ingantacce, ba mu da matsala da kowa, duka sahabbai in Allah ya ga dama da duk mutanen da suka rayu da annabi, in Allah ya sa su a aljanna, ba za mu ragu da komai ba, ko ba zai rage Allah da komai ba. Ka gane, Mr. Fuad?
Ina ina koma kan pointing da muka yi magana farko.
To amma inda kuskuren yake shine
Example da na bayar na Sheikh Awal game da hadisin matan manzan Allah ta fada wani magana daban, rafani shi fada wani magana shi kuma daban.
Eh, wurin nake so wurin nake so dama in zo yanzu.
To, Wannan wurin nan kaga Buhari ya kawo biyun dukansu. Shi yasa da ya kawo guda biyun ga dukan nan, shi yana so ya bata manzo Allah ne shi yasa ya kawo biyun nan duka? No, ba niyan shi kenan ba. Yana gwada ka abin da ya ji nan ke ga. Yanzu kai da ka karɓi wannan littafin nan, shi yasa cikin musulunci ko wani field of knowledge, a cikin English ne, science ne, math ne, ake da abin da ake shi research. Research. Shi yasa in an baka abin nan, kai kake zuwa researching nan. Shi yasa ya baka abin nan, go and research. In ka ga wani abin da yake ya je to the contrary da abin da wani ya faɗi nan, throw it away in dai be the factual, be the basis. Ka gane?
Mr. Fuad.
Na'am.
Na fahimta. Abin da nake cewa shine, inda dama na so in zo kenan, da na ga lokaci na dan tafiya.
Za mu doki guda biyu musallama.
Inda na so in zo dama Na shine wannan hadisin da Bukhari ya ruwaito guda biyu.
Na'am.
Farko na gaya maka cewa mun sallama duk duniya cewa a wannan lokacin da muke da ni da kai da masu saurare, ba mu kwatankwacin kuran ɗakin shi Muhammad bin Ismail Bukhari ba a fannin ilimi. A wannan ruwayoyin da suka zo guda biyu, dole ɗaya gaskiya ne, ɗaya ƙarya ne. Kafin shi ne nake nufi, Mr. Fuad? Sai mu ɗauka wanda ya zo ya ce bai ruwayan da ya ruwa ta fuska biyu ne, wanne ya ce kaza, wanne ya ce kaza, wanne ne maganar shi ya yi daidai da Ƙur'ani misali?
Research kake yin yanzu. Research kake yi nan.
Yawwa, abin da nake
Aikin da ya kamata a ta yi da wannan littattafan hadisan na kenan. Research kake yi nan. Yanzu kana son ka je ka auna Alkur'ani wanne ya support. Very good.
Ne hankalin mu abin da zai fara bamu yanzu hankali, ga ruwayoyi guda biyu, wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a, kuma duka sun ce daga Annabi. To yanzu hankalinka ne zai tantance maka, saboda hankalinka zai saka kai tunani, sai ka ga to ina ne makoma, ina ne zai kamata ka koma don ka gane gaskiya. Sai ka koma Qur'ani, zaka samu amsan ka anan, zaka gane wancan kowane ne ya kawo wancan ɗayan da ya saba wa Qur'ani ƙarya ne, ba gaskiya ba. Ka gane inda na fahimta inda nake tafiya. Amma ba yanzu kuma malamai sai su ɗauko saboda wancan matan Annabi ita ta ruwaito, wannan kuma ila ce sabon Annabi ne ya ruwaito misali, sai ya zamana cewa dukansu suna da girma. To kuma ga shi an san ɗaya ƙarya ne, sai a ce a duka sun inganta. Ba adalci ba ne. Kasancewanka sahabi ba yana nufin cewa ba za ka iya yin kuskure ba ko ba za ka iya yin wani abun da ba daidai ba, saboda kai ba ma'asumi ba ne.
Haka ne, haka ne.
To malaman mu inda muke samun matsala shine sai su haɗa mana abubuwa, su gwama mana da ba daidai ba da wanda daidai da ba daidai ba. Babu yanda za a yi abu guda biyu, ɗaya daidai ɗaya ba daidai ba, ku haɗa ku ce duka daidai ne.
To bari mu yi wani adalci nan ganga, kuma dole ne ka yarda da maganar da zan faɗi ga. Dole ne ka yarda.
Na'am.
Dole ne.
Gaskiya ne.
Ka yarda Ka yarda kaman kowane akida ko ɓangare cikin musulunci, in ka fi da Qur'ani ka je gefe, duk littafin da za su kawo maka duka, ka yarda kama akwai mistakes, akwai kurakurai?
Ina sauraron Mr. Fuad. Ah, Mr. Fuad, duk ma wanda ya ce akwai wani littafi wanda yake Allah na kare shi baya ga Qur'ani, wannan zai ce maka shi kafiri ne ma.
To very good.
saboda mu Qur'ani ne muke da
Yanzu bari ci gaba. Tun da ka yarda da wannan, ka ce mi kuma wancan ɓangaren nan kuma su ma kuskuren da ke cikin nasu nan kuma su yi da gangan ne domin su yi batanci, baka faɗa haka nan. Su kuma the same thing, an compile abin nan ne an ka kawo, ba Alkurani ba ne. Research za ka yi ka gane abin da yake kura-kura na cikin shi, ka ji gefe. Shi yasa wannan abin yana apply to ɓangarorin nan guda, wato na wannan duka musulunci kenan. Amma wasu inda suke fall short shine in suka kiyarda kama akwai kuskure cikin Buhari da Muslim da sauran littattafa hadisan nan, su da kansu suna kuskure wurin nan. Shi ke sa wannan magana ma kan topic yake sawo, domin rashin yadda wasu su san kama akwai kurakurai ciki.
Haka ne.
Akwai gaskiya, Alkur'ani ma ya ce muna gaskiya ɗaya ne, ɗaya gaskiya ne. Amma ta kaka za ka zo ka gan hadisi kuma ya ga maka abu ɗaya, amma an baka two narrations daban-daban? Ka san ɗaya karya ne, ɗaya gaskiya ne, amma kayan kasinte shi cikin wannan littafin na ba Alkur'ani ba ne. Amma inda Alkur'ani ne, baka samu wannan problem nan. Shi yasa na fahimci pointin ka duka da kake make wannan, ba wai kai kana kai dai ba ka cikin standing cewa kaman Imam Bukhari ba musulmi ba ne, ba ka cikin wannan.
Ni abin da nake
Ko kana ciki ne, ka fito da kanka. In kana cikin, ka fito da kanka mu buga.
Fahimta na, to ni fahimta na kan Bukhari shine mutum ne wanda ya ma addini hidima, ya yi iya bakin kokarinsa, amma sai dai baka rasa shi da kurakurai. Inda yake da kurakurai shine nake cewa kamar misali, kaga kamar yanzu ni da kai da ma masu saurare mun yi imani cewa duk babu wani abu da yake a duniya wanda Allah ya alƙawarin zai kare shi irin Qur'ani, domin Allah ya gaya mana: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Mu muka saukar da wannan Qur'ani kuma mu ne zamu ba shi kariya. So wannan littafin, so babu wani littafi kuma da Allah ya yi alƙawarin ba shi kariya banda Qur'ani.
Gaskiya ne.
Na biyu, laifi ne wani mutum ya zo ya ce ga wani littafi, duk girman mai littafin, kowane ne shi, ya ce duk abin da ke cikin littafin sahihi ne. Ƙarya ne wannan mutumin. In gemu shi na jan ƙasa, ƙarya yake yi. Saboda abin da za mu tambaye shi shine, a ina Allah ya alƙawarin zai kare wannan littafin da kake ce mana shi ingantacce ne? Inda nake cewa shi
Nan gani da ka za mu disagree fa, kaga wato Shaika Muhammad Awal, kagan sahihi nan, wato context shi ko ma'anan shi na wai authentic, bi ma'ana abin nan da ke cikin nan gaskiya ne, an wanda ya faɗi ya yi aka ce ya faɗi nan ya faɗi haka nan. Amma shin abin ya faru? Wannan ne daban nan fa. Shi yasa in mutum ka ce kaya da kaman sahihi ne, kana maganan cewa kamar abin da ke cikin nan, kamar ka ce maka Ibni kaza faɗi kaza, sahihi ne ya faɗi, ka gane ko? Amma in dai ka tuma wannan fahimta, ka je ka ce a abin nan da aka ce an yi na an yi 100% Wurin nan ne mutum za ka yi maka tarko. Na'am, fahimta na.
Eh, Mr. Fuad, ka san me yasa na ce maka shi mu bar shi a babin inda ya kuskure, Allah ya gafarta masa?
Na'am, amin.
Dalilin su ne kamar haka. Yawa, dalilin su ne kamar haka. Shi fa yana da ilimi na hadisi a wannan lokacin, shi ne mutumin da ya ciri tuta aka sallama masa. Sannan hadisan da ya rubuta da siƙa da wa'anda ya rawaito hadisan a gurinsu. Ka fahimci me nake cewa? Ai akwai hadisan ƙarya da ya watsar da su, ya zubar. Wa'annan hadisan ya yarda da wa'annan mutanen da ya karɓo wa'annan hadisan misali a gurinsu. Misali, to su kuma wa'annan mutanen, abin da ya sa na ce Allah ya gafarta masa, in ma sun yi ƙarya ne ko ba daidai ba dai suka ce mai daidai ne, misali a matsayin shi na ɗan adam ajizanci shi, Allah ya gafarta masa. Misali, ni da kai yanzu, Mr. Fuad, ni da kai yanzu nan haka, ai kashi yanzu ni da kai mun samu matsaya cewa a hadisi ɗaya ruwayoyi biyu suka zo, ɗaya gaskiya ne, ɗaya ƙarya. Haka ne, kamar misali na hadisin ganin Allah.
Dole.
To kuma mu da ni da kai da masu saurare mun yi imani da Allah, ba mu kai kwatankwacin ƙuran ɗakin shi wannan bawan Allah ba a fannin ilimi. Tazaran da ke tsakanin mu da shi kamar sama ne zuwa ƙasa.
Gaskiya ne.
To ya mu da kai muka iya yadda yanzu a cikin littafi hadisan guda biyu mu duba wanne ne ya daidai?
Alkurani.
Sai mu koma mai yadda ɗayan, mu koma Alkur'ani yadda ɗayan. Ya aka yi muka iya gano haka? Shi kuma da aka kawo mai hadisan guda biyu a lokacin duka ya rawaito su ya rubuta su, shi bai ɗauki, bai koma ga littafi, ka fahimci me nake cewa, bai koma irin wannan matsayin namu ba.
Ni ina da imani ya koma, kuma na gaya maka, wato report ne ka kawo, in ka je research wurin zaka samu answers da kake yin na. Inda shi kuma yanzu na yana nan ne zai baka research ko ya bubbuga maka abin nan in compare da ka gan kaman ya baka abin da yake ya surprise kai da kanka. Ka gane magana na? Shi yasa yadda ka je ka gan kamar Alkurani ya ce kaza, ya ce kaza nan, shi kuma masani Alkurani ya sani, amma ba aikin kan ka report ba, aikin nan kenan naka. Yanzu ga misali zan baka example, CNN ta fita on the field, ta je ta karbo report. Kaga in ta karbo report, as a media wato profession, ka je ka duba abin nan, eyewitnesses na kakansu, ka yi tambaya me ya faru da sauransu. An ce maka ka wani ya ce maka ni ban ji ba, ban sani ba, amma wani ya sani, shi ka ta wurin shi faɗi maka. Amma kai kafin ka bar wurin nan baka da tabbas kama abin da ka karɓi na 100% ne, amma dole ne ka kawo shi a sa cikin jarida, dole ne, domin abin da ka je ka tattaro kenan. To yanzu in ka zo kuma in aka shiga cikin bincike na investigation, to wannan lokaci na an uncover certain things, shine researching na. Shi yasa in the field of knowledge, in aka zo da abu takarda, ana zuwa da shi farko, sannan a yi researching abin nan duka, kuma yana kara ayin da ba wannan abin nan ne da ba karatu. Yau me yasa kai yanzu nan, me yasa kake wato wannan a Middle East kake karatu? Domin kai research wannan takardun nan ne. Shi yasa wani lokaci na in ba ka gan abu karara cikin abu ba, kana bincike abin nan ne, ka zo ka gani, ko kuwa an ya presenting ka with multiple wato choices, kai ka je ka yi bincike abin da ka gane menene. In za ka doki ma examination, in ka je ka zauna, ana baka a ce maka 9 plus 1, ko sha baka answers kaman guda guda biyar. An ce maka 9 plus 1 10, sha kuma baka 9 plus 1 a ce maka kaza, a kawo 20, a kawo kaza. Amma kaga wanda suka presenting da ana, it's a field knowledge ne, in kana research ka gane. Yanzu ka ce mini kaman wanda ya baka 9 plus 1 nan, me yasa bai ce maka 10 gaba ɗaya ba? Me yasa ya ce kai ya baka 10, ya baka 15, ya baka 11? No, baka ka faɗi haka nan. Ka yi amfani da kwakwalwar ka research abin nan, shi ka wuna lokaci da shi ka pick the right answer. In this case nan, shi takardan da ya zo da shi na mun doke shi mu ce kaman takardan researching nan kenan. Ka gane ko? Da ya kawo na reporting shi ke ga, amma wanda zai confirm kamar abin nan shi ne gaskiya, shi ne mai mu zo da calculator na Ubangiji, shi ne Alkur'ani.
Ka gane ko? Domin nan ganga na mutum 9 plus 1 gan da ka doki calculator mutum ne ka buga da shi, ko ka doki pen and paper ka hahada ka samu answer kan nan. Haka kuma shi kuma nashi nan, kafin ka samu the right answer, sai ka doko calculator na Allah, shi na Alkurani, in ka buga ka samu answer nan. Pure and simple, ba wani dogo magana ba ne. Sheikh Muhammad Awal, ka yi magana mu buɗe phone line mu doki kira guda biyu ko uku sannan mu sallama. Na'am.
So, Mr. Fuad, maganganun ka duka suna kan hanya, amma ni inda nake da jaɗin a kai shine ba kuma wai ina gaddama ba ne ko ina togaciya akan shi wannan bawan Allah din. Abin da nake cewa shine shi misali, mu ije maganan da ka kawo, ka ba da example dangane da BBC da abin da shafi reporters haka.
No, ba apple for apple example ba, no. Na dai ba da dai a hint. Ka gane ko? Ban ce kamar shi ya baka wato different answers ba. Na shi nan shi ya kawo abin da ya ji ne, abin da ya ji ne ya tattare kawo. Na'am, yeah. Na'am.
Ai abin da yake shi ne, shi fa kaka manta, Mr. Fuad, littafi shi da ya zo wannan collection book ɗin nan nashi da ya zo ya sa. Duk wanda ya rubuta littafi ya san za a karanta, kuma a irin wannan lokaci din da mu malamai, ko da a ce shi bai ce mu bai rubuta da hannun shi ya ce duk abin da yake cikin littafin nan 100% ku yi imani da shi gaskiya ba ne. Kafin shi ne nake cewa ko da shi bai faɗi haka ba, ya sani abubuwan da duk ya kawo a ciki. Misali yanzu kaddara cewa wannan littafin nashi ingantacce ne, duk hadisan da ke ciki, ko kuma mu ce hadisan da ke ciki 100 a cikin 100, 90% gaskiya ne, ingantattun hadisai ne. Kaga Ai abin da malamai suke ce mana mu yanzu kenan.
Na'am.
Kaga kamar wannan hadisan ai duk sun inganta hadisan da muka kawo, sun ce sai a maka tawili a ce ai kaza ne, ai kaza, ai kaza. Hadisin ganin Allah ma zaka ji an ce maka nan ya gani, nan an ce ya gani, nan matan shi ta ce bai gani ba, nan matan shi ta ce ya gani, nan ya ce wannan ya ce bai gani ba, kuma za a ce maka duka sun inganta. Kai da malamin da ke gaya maka kun yi imani da Allah cewa ɗaya gaskiya ne, ɗaya ƙarya ne. Inda matsala yake shine, Mr. Fuad, shi ya fi mu zama shi da ya tattaro a binciken da ya yi, ai yana da ilimi na addini fiye da wa'annan malaman namu na yanzu. Gudun kar a shiga, misali da ya karanto duka ya gama binciken ya tabbatar da gaskiya a ciki, babu buƙatan ya kawo ɗayan da ba gaskiya ba ne sa a ciki, saboda me za mu shiga ruɗu.
A'a, a'a.
Mu ba mu da ilimi kamar
Shi yanzu nan wato kaga nan shi bai kawo wanda an kawo magana guda biyu, abin da ya je present maka, shi bai conclude maka ba, wai kai kuma ka yi binciken ka. In ka yi binciken kan ka samu wani conclusion daban, shi bai hana ka ba. Yasa in ka ce wai ya kawo maka guda biyu kamar ya da gangan da ya deceiving ka, I don't buy that. Now
Mr. Fuad, Mr. Fuad, abin da nake cewa shi ya kawo guda biyu, kai ne misali yanzu ai a littafin shi ne ya zo.
An ce an faɗi mishi two different narration, shi presenting ka with biyu.
Yawwa.
Kaka ce ha ya fi haka nan ka faɗi.
To sai malamanmu, malaman da suke, in na ce malamanmu na wannan zamanin yanzu.
Na'am.
Sai suka cije akan cewa abin da shi ɗin yake a wannan littafin gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, ko kuma duka ruwayoyin ingantattu ne.
Akwai magana.
Suka ce gaskiya ne. Ka gane inda matsalan yake da Fuad?
Na gane, domin kai da kai yarda dai duk abin da ke cikin 100% an yi ya faru. Kana da aiki, kana da aiki gaskiya.
Ka gani da kai yanzu ba mu yadda cewa a cikin littafin nan duk abin da yake gaskiya ba ne, don haka ne ma muke da kokonto akan hadisai da dama, za ka zo na abu ya maka bambara kwai. Haka ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To inda problem din yake yanzu, saboda ni na yi imani da Allah, mutane a musulman duniya yadda muke ji abin nan na damu mu da dama, wasu abubuwan da dama su ma yana damu su dangane da wasu hadisan. Me yasa malaman mu, kamar da na gaya maka nake cewa, me yasa suke ƙarfafa cewa abin da ke cikin littattafan nan, ko da Bukhari bai faɗi ba, su suke cewa ya inganta, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, baya ga Qur'ani shine littafi na ɗaya? Shine matsalan da yake tsakanin musulmai.
Na gane.
Ai ba yanzu misali ko da Bukhari misali da kanshi ya ce wannan littafin nashi sahihi ne, duk abin da yake ciki sahihi ne, to shi ke ba mu lasisin cewa in muka ga wani abin da ya saba ma shari'a da addini kuma sai mu bi, saboda Bukhari ya ce sahihi ne. Bukhari aka tuno mana kuma annabi.
Ta bari mu buɗe phone lines da waɗanda kuke sauraro yanzu na on Cable FM. Kira ɗaya ko biyu an ya kira a zuwa yi magana. Shi sa ka kira yanzu nan, ki kira yanzu nan, ka zo ka tofa albarkacin bakinka. One or two calls will do it. Sheikh Muhammad Awal, Na ji daɗin tattaunawan ga ƙwarai. Akwai wato abin ya yi very civil kuma ya yi calm. Haka nake son abu. Yana da clear, mutum kuma ka fahimci abin, ba wai wanda yake su suna magana kai zage-zage, kai kaza, wani zage-zage wani. No, wannan no, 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 ba mu so wannan. Muna so agree to disagree. Inda wanka kuma bai fahimci abu ba, ka kwanta da hankalinka ka fahimtar da shi ya gane, ba ka zage shi ba. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amin wa alaikum salam. Sunana Yusuf Ibrahim, ina kiran ku daga Karaye, Maiyama Local Government, Kebbi State, Nigeria.
To, welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Na'am, to masha Allah. So Mr. Fuad Umar, na ji tattauna da kuke da kai da Malam Awwal. Ya a cikin maganganun da kuke yi, so kana da ƙoƙari ka yi bayani yadda al'umma za su fahimci abubuwan da suke a cikin Sahih Buhari. So amma gaskiya, kana ji ko?
Na ji.
So amma a gaskiya tsakani har ga Allah, duk wanda ya saurari malaman yadda suke kawo hadisai da suke a cikin Sahih Buhari, dole ne a wani lokaci zai yi tunanin wai wannan malami kuwa hanya a wani lokacin da yake rubuta littafin nan ma wai ya bincike maganganun nan. Kamar yanzu misali, akwai misali guda biyu ina zan maka misali. Hadisai, akwai hadisi wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samo Ummul Mu'minin na Safiya daga yaƙin da aka yi wanda ake kiransa da suna yaƙin Haibar. Aka ce Anas dan Malik shine ya faɗi wannan magana, aka ce an samu na Safiya daga wannan yaƙi na Khaibar. So sai ga kuma a wani kuma hadisi aka ce kuma shi wannan Anas dan Malik din kuma shi ya faɗi kuma cewa ba daga Khaibar ba ne, daga wani yaƙi ne kuma na daban, yaƙin da ake kiran shi
Wani yaƙi daban.
Yaƙi na kuma aka ce duk mutum guda ne ya ba da wannan labari, kuma aka ce duk wannan labarin kuma gaskiya ne.
To a'a, ka gani, to nan ya kamata mu duba wani abu. Shin mutane suka ce Anas ya faɗi, ka gani, wani ya ce eh?
Shi dai littafin shi Sahih Buhari, shi Buhari shi ya rubuta ya ce Anas ne ya faɗa.
A shi Buhari ya san Anas?
Ya to shi yana faɗa cewa
A tambaya nake maka, ya san Anas?
Bai san Anas ba.
To nan ganga ba Anas ke ya faɗi ke magana, wani ya ce ya ji an ce Anas ya faɗi. Ka fahimta ko? Ka gyara maganarka. A'a, gyara maganarka, ina so in ajiye maka maganarka daidai, ka rikice. Ina son ajiye ka anya.
Bari rikice ba.
A A'a, Qibla FM yanda ke kenan, ana san shi bawo ka zo ka sai kana duba ka gyara sayuwanka.
Bari rikice ba, wait, kana
Ba Anas ka ce wai Anas ya, an ce Anas ya ce, ke sa wanga maganganu guda biyu ba.
Buhari shi yake Anas ya ce.
A'a.
Bari karanta sai
A'a, Buhari ba shi ya ce maka, an ce ma Buhari Anas ya ce. Gyara maganarka.
Yawwa, almajirin Buhari, malamin Buhari ya karɓo daga malaminsa ya ce Anas ya ce.
A'a, shi kuma an ce nan ka je kusa mutane ya kai 100. Shi yasa nake ga maka wannan magana kake yin ka bar kaka conclude kamar maganan Anas shi ya faɗi 100%.
Wait, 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 tsaya, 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 tsaya.
Na saya, na saya, na saya.
Wai wa'annan hadisan shi Buhari ba ya ce ya yi imani da Annabi ya faɗa ba ne?
Shi Buhari ya yi zamani da Annabi? Tambayan kenan.
Bai zaman da Annabi ba.
To ka gani, ban taba ji inda shi ya ce ya yarda kamar duk abin da ke cikin littafin nan shi ya shaida an yi ba. Ban taba gani ba, kaka muna.
Wait. Eh, Mr. Fuad Umar, bari ka ji.
A'a, ni ba ni na so ka kara ni ne. Ina so ka kara mini fahimta ilimi. Shi yasa na ce kila kai ka gan wannan statement nan. Da Allah ka kawo shi mu san kamar a Buhari ya faɗi hakan nan. Ka kawo.
A karanta hadisi ka ji?
A'a, karanta inda shi Buhari ya ce duk abin da ke cikin littafin ga shi ya yarda kamar manzo Allah ya yi kuma ya an yi 100% 100. Statement da shi Buhari ya faɗi haka nan.
To amma bai kamata a ce a samu
A'a, babu kenan ko ka ce babu ko akwai?
Babu.
Babu, very good. Wai babu. Ka gani Sheikh Awal. Ka gan da ka gan na jijjiga shi, zaka zo ka taimaka, zaka shigo ciki. Barin ka da shi mana.
Ina da so in yi magana.
To, bismillah Sheikh Awal, muna jin ka.
Eh,
Na bari Sheikh Awal yi magana, ka ci gaba. Bari Sheikh Awal yi magana. Go ahead.
Ka san inda damuwan yake a cikin addinin nan gaba ɗaya? Wallahi summa tallahi, matsala da duk wa'annan abubuwan da ya faru na addini ya samo asali ne daga lokacin da aka samu wannan littafin, aka sa mai suna ko aka samar da mai suna cewa sai ya ingantattun hadisai. Mr. Fuad, ka san me yasa na ce maka haka?
Me yasa?
Me yasa duk kwamatalan akwai littattafan hadisi, me yasa baka jin wani rikici mai ƙarfi sai a Bukhari da Muslim? Me yasa?
Da sani ba.
Ai sauran littattafan ba a kira su ingantattu ba, misali ake ce musu ingantacce ne duk abin da ya zo a ciki.
Na'am.
Za ka je ka samu hadisi, kana kallon ka karanta shi, sai malami ya ce maka, to Allah, wannan littafin, wannan hadisin ya ce maka abin da ke ciki ma bai littafin kaza, amma ana ce maka Bukhari, malami kawai duk abin da aka karanto zai shafa mu idan shi kwalli, saboda idan ka ce hadisin ka in dole wani murhu ne guda biyu, ko dai ka karyata hadisin ka ce bai inganta ba, ko kuma ka yadda hadisin dole da aka jingina ma annabi cewa haka ne abin ya inganta, ko kuma ka karyata hadisin. In ka karyata hadisin, ya zama da cewa wanda ya rawaito hadisin, shi wanda aka ce misali a ce Anas, kaga dai shi Anas ya rawaito ƙarya kenan, ƙarya ya faɗi. Shi kuma Bukhari ya biya ma Anas ya faɗo abin da Anas ya faɗi ƙarya, tunda in kai hankalinka ka iya gano ƙarya ne, ina ga kuma Bukhari da ya fi ka ilimi a wannan lokacin, me yasa bai iya gano ƙarya ba ne, ko ya gano da gangan abin da ya
To ni nan in wani abu ya bayyana ma kaman ba gaskiya ba ne, Ban zuwa in dibiya ma wani kaman Anas ce shi ne ya fada ba gaskiya ba, domin shi Anas ba shi ya gaya min direct ma wannan narration gaba.
Mr. Umar.
An ce, an ce, an ce, an ce, har shi ba shi ba wani inda aya da aka ce Anas ga shi inda ya ce wanga, an ce Anas ya ce, an ce, an ce, an ce, aka je baya 1400 years back, aka ce, aka ce, aka ce, aka ce, amma ba inda shi first hand. Shi Buhari da ya rubuta wannan littafin bai taba ga Anas ba, bai san Anas ba.
Mr. Fadu, magana.
Na'am, inda ya san shi ne, ka gane, bai san shi ba. Ka gane magana na?
Mr. Fadu Umar.
Sai sa in aka ce wani abu ne, ni dai gaskiya ban zuwan ce Anas zan dibe ma blame, na dibe ma wanda ya ce ya ji Anas ya ce.
Mr. Fuad.
Na'am, dan wai magana.
Mr. Fuad.
Go ahead, go ahead.
Ni abin da nake cewa, kaga inda matsalan yake ko? Kaga yadda kake magana akan Bukhari nan haka, da malaman addini haka suka yadda a tunaninka da fahimtanka, to da ba a da matsala. Amma matsalan su suna da saɓanin fahimta akan abin da kake magana. Su fa ba su yadda ma da irin wannan tawilin da kake ba, kai ba su yadda ba. Kaga irin cewa ruwaya guda biyu ne, shi ya yi research ne kawai ya rage naka yanzu ka duba wanne ne, ina ba su yadda ba. Duk wani malami da zaka kawo mai wancan ruwayan fuska biyu, zai ce maka duka sun inganta.
Ah, that's a mistake. Gaskiya ɗaya ne, bai yiwu zama biyu. Bai yiwu zama biyu.
Ah, Mr. Fuad, a cikin dai littattafan ne za ka ga laifi ya faru, wane mai gaskiya, wane ya cuci wane, kuma a gaba sai a ce maka duka mutanen kirki, kuma duka ingantaccen abu.
That's
Maimakon ba ai shi ne matsalan malaman mu, su ne matsalan kawai. In suka yadda cewa wannan littattafan akwai hadisan da misali kaza kaza kaza, a ba daidai ba ne wannan hadisin, mu barranta da wannan hadisin, shikenan, ba abin da za mu ragu da shi, sai dai ma mu karu. Saboda yanzu misali abin da zai kawo mana ci baya a addini irin wannan, yanzu misali irin wannan hadisan ɗaukan su da muka karu da shi, dan Allah dan Annabi, banda rabuwan kai ga musulmai. Da ce ku ce.
Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga naki kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Shefat, kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu, wato daga Spain, littafin hadisan nan, ina baka shawara ka bar cewa 100% ne. Shawara nake baka. Ka bar ka je kana ma alkurani kishiya. Ni dai ina so mu sira tare ne, ina so mu sira tare, shi yasa nake baka wannan shawara. Bismillah Shehu, muna jin ka.
A Shehu bai da wannan fahimta.
To na ji shawara.
Masha Allah.
Masha Allah.
Muna jin Shehu.
To ina muku sallama, Allah ya saka muku da alkhairi tare da babban shehun mu, Shehu Malam Awal.
Amin, amin.
Almajirin ka Shehu, almajirin ka Shehu, almajirin ka. Almajirin ka.
Masha Allah.
Almajirin ka.
To ina jin wato Sheikh Fuad, matsalan da ke cikin wannan addini mu, shi dai mu ce Allah ya kawo muna saukin shi. Saboda matsala ne sosai fa.
Matsala ne sosai. Kuma ni kuma inda zan ce inda matsalan duka ya fito.
Ka ce matsalan da ke cikin me? Matsalan da ke cikin me?
Matsalan da ke cikin Sahihi Buhari.
Aha, yanzu ka zo farko ka ce matsalan da ke cikin addinin mu. Sai na ce ba wani matsala cikin addinin mu. Cikin yanzu ka very good.
Ai ka san shi ke tafiya, shine steering.
Da gani.
Da shi ake drive.
Na ga. Na'am.
To shi yasa shi ya bar matsala yayi ta abkuwa muna malam ba dama. Amma matsala kuma da yake inda gindin matsalan yake, Sheikh Fuad, shine misali yau wa'anda ake zuwa ruwaito hadisai a gunsu, an samo wurin wani, an samo wurin wani, an samo wurin wani, shi kuma ya samo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. She mu binciki maganan abinda an ka samun ga, shin ya danganta da Annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ya danganta. A'a, abinda aka faɗin ga bai danganta da Annabi ba, kuma bai yiwuwa a danganta shi da Annabi.
Na gane.
Saboda hadisai da dama da kake ji, she sikan jikinka ya tashi, a ce wanga ake kwatanta shi da annabinka, annabin da Allah ya halitta saboda shi, ya yi ka, ya yi ni, ya yi duniya, ya yi komai da komai, kai hatta sauran annabawa duka inda ba su yadda da annabtan Annabi Muhammad ba, to da ba ba su annabci ba. To a ce kamar irin wanda Allah ya zabi ya fi son shi da kowa, shi za a danganta shi da wani maganan da yake mutum insanun ne adin, mutum ne wanda yake simple, ba a iya a danganta wannan magana da wannan mutum, to na ga Annabi. To nan ya kamata mu gano wanga hadisin ga da aka ce an ruwaito shi wurin wani, wurin wani, wurin wani, an ce an samo zuwa ga Annabi, Annabi ya yi kaza. To wannan kazan nan kaza ne na kirki, na danganci zuwa ga Annabi, na nuna mu'jizan Annabi, na nuna daukakan Annabi, ko dai na nuna asfalanci ne na Annabi Muhammad? To in mun ka samu na nuna asfalanci ne, na nuna wato rage darajan Annabi ne, nan ba ruwanmu da wanda aka ruwaito abin wurin shi, she a share shi. Me yasa za a share shi? Saboda wannan abin bai dangantuwa ga Annabi. To inda nake da matsala shine bayan da an ka tattaro hadisan ga duka, Buhari rahimahullah.
Yanzu ka zo, yanzu ka zo. Now. Now. A na ji daɗin wurin nan ƙwarai ƙwarai ka kara rahimahullah ne, na ji daɗi ƙwarai. Bismillah, ci gaba. Na'am.
Lokacin da za a tattara har a sa wa'anga hadisai duka cikin buku guda, ba mu iya mu ce Buhari ba masoyi na Annabi ba ne. To amma masoyin Annabi kuma duka, lokacin da ka zauna za ka yi harkan Annabi, ya kamata ka yi harkan Annabi wato na masu kyau zalla. Wanda kaga kamar ya cuta ma ko ya cuta da Annabi ko ya a'a mummunan abu ne a danganta shi ga Annabi, ban sa shi cikin littafin nan. Inda nake da matsala ke. Ban sa shi don me zai sa in sa shi? Kamar a ce iyayen Annabi na cikin wuta?
Kibla FM, Kibla FM.
Allah ya kiyaye. A samu wanga hadisi cikin Sahihi Buhari.
Iyayen shi da ke wutan nan, na gaya muku, Abu Lahab ne da Umu Jamil su ne musaya wuni.
Ai ka san akwai akwai question mark.
Ci gaba.
Masha Allah. To Allah ya sa haka.
Alshek Mustapha.
Amin.
Eh, Sheikh Fuad, wannan fahimta ne mai kyau.
Eh, su ne, su ne.
Saboda tun da aya ya sauko, tabbat yada abi lahabin wa tabba.
Hujja na kenan.
Aya sura ta sauko. To ka gani, to amma ba kowane mutum ke da wannan tabbacin wanda ka faɗin gaba fa. Da damansu suna tabbatarwa ne har me shi ya fito da speaker, loudspeaker, yana faɗi, yana nishi, ya ce ba shi ya faɗi, ya kuma ce wai ba shi ke faɗi ba. Sahihi Buhari yana ciki. To ka gani, ashe in ba sa shi ciki ba, inda ba sa ciki ba, ire-irensu da wa zai gani har ya faɗi, har ya zamo matsala cikin addini? Kaga nawa point kenan. Dukkan abin da yake mummunan abu ne na a danganta shi ga annabi, to bai yiwuwa mu sa shi cikin littafi har ya zamo history, har ya zamo history, ana karanta shi kullum a kullum.
A Shehu, ina son shigo nan, ina son shigo nan ganga domin Ko da yake na san Spain kuna ƙoƙari cikin World Cup nan, shi yasa ya bari kai very confidence, kana da kana magana yana flow.
Na'am.
To ina so kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da in musulmin ƙwarai in ka karanta cikin littafi ya kana da positive view, inda sunan manzo Allah na cikin, to ma'ana abin nan positive ne, bai zama negative. Inda sunan manzo Allah na cikin abu, to ma'ana abin nan in aka ce in ya kasance negative ne, karya ne, karya ne.
Excellent.
Domin shi komin shi duka end result nan menene? Positive ne, positive ne. Shi yasa nan maganan ka faɗi nan gaskiya ne. Amma yanzu ga wasu suka ce wai a cicire wannan magana cikin Buhari a yadda shi. Ah, ba wanda ya sayi wannan aikin nan duniya. Ka tattara littattafan Buhari duniya duka, ka yi mai da shi? Sai da ka research, ka ta gan kama, oh, ga abin da Alkurani ya nuna nan, nan ganga yana cin karo, na je wannan gefe. To amma dai wasu a goge a yanin nan, me suke gwada? Kama shiga ɗakin mutane ka kawo a kwaso a kawo za ka bai yi. It's impossible, it's impossible. Littafin nan da ya riga su. Na'am.
Ina iya ɗan magana minti ɗaya?
Na'am, Sheikh Awal, bismillah.
Afuwan na Shehu daga Spain. Mr. Fuad, maganan cewa a watsar da wasu daga cikin littattafan hadisi na Buhari ba ana nufin wai a goggoge hadisan ba ne. A'a, malaman da ke da'awa suke goya ma hadisan baya su ne za su barranta akan wannan mumbarorin nasu da suke cewa hadisi kaza ingantacce ne. Ka gane me nake faɗi?
Na gane.
Su ne za su daina gaya ma mutane cewa wannan hadisin ingantattu ne. Da suka gaya ma mutane cewa hadisi kaza ya inganta, su gaya ma mutane kaza hadisin nan yanzu, hadisin da yake a cikin Bukhari, Sahih Bukhari, hadisi kaza gaskiya bai inganta ba saboda cin mutunci ne ga ma'aiki. Shine period. Ba an da a baya ba a wannan rikici, me yasa yanzu ne ake inganta hadisan da aka ci gaba da yi ne yasa mutane wanda suke son annabi, kamar yanzu misali, mutum ne kace kana son mahaifin shi, sai ka zo kana kawo maganganu cewa mahaifin shi na wasu abubuwa wanda ya saba ma tarbiyya na addini da kuma al'ada. Zai ga kawai wannan kai rusa shi kake yi, kana rusa shi ne gaba ɗaya da sunan cewa kana son shi.
Haka.
So malaman su ne kawai ba gwaggo, saboda hadisan shi hadisin Bukhari yanzu ba littafi ba ne kwara ɗaya, littafi ne a suna a baki, amma yanzu kusan kowane gida akwai shi, a ɗauka da ɗin sacin akwai shi. To hadisan ba za su gogo ba, amma da a wanda ake ma mutane da shi shine bakin mu mutanen da ake magana shine malaman mu na addini waɗanda suke inganta hadisin, sai ya zama na cewa yanzu sun yadda cewa hadisin ba daidai ba ne. Amma muddin za su dinga fitowa suna ma hadisin kwaskwarima, to rikici fa ya dinga ɓallewa kenan. Saboda ni yanzu, kamar ni yanzu ka ce min wai a hadisin babu yadda za ka yi ni ka zo ka kare min, ka ce min wai ai saboda lalura kaza kana malami ka riƙe speaker ka ce min wai kuma kana san annabi, kawai zan kalle ka kawai kamar ma baka san me kake yi ba. Saboda bai yiwuwa ka ce kana son ma mahaifina ka dinga kawo mai kazanta jikin shi, ballantana annabi. Shine ni ana fahimta inda matsalar kawai take.
No, gaskiya ne. Good point. Go ahead, Shehu.
Daga Spain on Qibla FM.
Masha Allah, Malam Awal, Allah saka da alkhairi. Sheikh Fuad, wato kaga fadinka na a share wannan gurbatattun hadisan nan, wato shine Malam Awal ya explaining ga. Mafi kyawun shi ne a share shi cikin azhanin mutane, cikin kwakwalwan mutane. To ciki za mu yi ta share shi. Kaga in malaman sun ka fara waton wa'azuka suna tabbatarwa, a'a, wanga hadisin ga yanda ya zo, sigan shi ya zo ga jama'a, ba haka ba ne, Annabi bai cancanci a danganta shi da irin wa'anga ababa ba. To kaga lokacin za a fara share irin wa'annan ababa cikin kwanyan mutane. Do yana cikin littafi, to amma duk wanda zai karanta ya kai wurin ya san ma'anan abin. Da taimakon wa'azin malumma wa'anda suke tabbatar da abin a zamaninmu na yau cewa haka ne, in ka ce me yasa, she su ce a'a, ai Buhari ya zana cikin littafin, kuma sahihi Buharin an ɗauke shi, waton shi da Kur'ani ma daidai ne. A'a, ba daidai ba ne. Ba wani littafin da ya kai Kur'ani.
Kuskure ne wannan fahimta.
Kamar yadda shi Awal ya faɗi. Shi yasa wannan magana, wannan hadisan nan, malumman duniya ya kamata su bar sha'anin akida, su komo a kama aikin Allah da ƙarfi, saboda mu kunyanmu ne mu musulmai yau a ce kafuri ya shiga cikin littattafanmu yana ɗaukan irin wa'annan hadisai yana nakasha mu da shi. Haka ne, da yawancin Christians suna shiga cikin littattafanmu, don Kur'ani dai ba su yawa. Shi dai a shiga cikin irin wa'annan littattafai a ce a'a, ashe annabin kuma haka yake, ga hadisi. Don su ba ruwansu, wanga hadisi menene menene, oho, yana dai cikin littafin ku, kuma littafin da yake kuna karrama shi fiya ga komai. Shi yasa in sun ka samu irin wa'annan maganganu, kagan za su yi magana against Islam, against musulunci. Lokacin mu musulmai mu ake ji ciwo, mu ake yi rauni, ba su ba. Shi yasa ina ba da ra'ayi da umarni zuwa ga malumma na ɗarika ne, na wahabiya ne, na izala ne, na shi'a ne, duk waɗanda yake suna kan hanya, kan igiyar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, mu dukkanmu musulmai ne. To mu hada kai wuri ɗaya, mu yaki irin waɗannan zantuttuka da yake mummunayen zantuttuka ne da alfazai na a danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na jin Sheikh Fuad kun fahimce ni.
Mun gane point ka, Allah saka da alheri, Shehu daga Spain.
Masha Allah. Mun gode ƙwarai.
Kuma World Cup nan kun dai kun kama wasu ƙananan teams cikin Europe, kuna ta rigima. Kuna ta rigima.
Yau dai mun taimaka da Germany ni kaɗan.
Ah, muna nan tare, mun gode Shehu daga Spain. Allah saka da, thank you. Ya yi bayani ƙwarai da yake suna have a good tournament daga Qatar 2022. Sheikh Muhammad Awal shin ce wato tattaunawan ya yi civil, kuma mun ji bayani kuma da kwanci hankali. Ka gane, agreeing to disagree. Ina so muna hold irin wanga dialogue every now and then, yana da kyau. Ka gani, ba dole ba ne shi an samu fahimta ɗaya, amma ana yi tafiya, yi tafiya, yi tafiya, shi a zuwa gane abin da kake nufi, abin da nike nufi, abin da yake nufi, abin da suke nufi da abin da muke nufi. Kaga, I think it's a good thing. Wannan kiran ga ba lokaci, 1 minute kawai. A yi ƙoƙari kari a daɗe, kara daɗe kan maganan nan, minti ɗaya yi magana. Wanda ke kan line. Salam, ya suna, daga na ke kira? Minti ɗaya. Salamu alaikum. To wannan kiran ga mun doki mai shi ya shiru, ba sa kenan. Mun drop, mun drop, mun ce minti ɗaya ya yi magana domin lokacin mu ya kai. Za mu bari Sheikh Muhammad Awal ya ba da closing remarks, musallama da mutan duniya, mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu on Qibla FM.
Website mu shine www.kiblafm.com, ku log on ku access resources mu. One minute. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Mr. Fuad. Sunana Fam Awal Abubakar Abdullahi. Ina kira daga garin Kano, Najeriya. Ina gaida takwarana.
Yana godiya, yana amsawa.
Mala Awal.
Na'am.
Malam Awal, barka da dare, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
To, alhamdulillah.
Mala Awal, na'am. Mala Awal, ina da wata tambaya.
Na'am.
Hello, ana ji na?
Yana ji, yana jin ka.
Na'am, na'am, na'am.
Na'am, Mr. Fuad. Wato, Mr. Fuad, even you ma dai ka sanya Najeriya take yanzu. Duk da ka yi magana baka taɓa zuwa ba da waye, kaga irin dai wautar da wasu da ake ce.
Ban taba zuwa ba da Najeriya Ko cikin space kake, ka san Najeriya. Ba sai ka zo ba.
Yauwa misali, yauwa misali, a irin abubuwan da ake yi, ƙasa ce da ta tara manyan shehunai da ɓangarorin Izala da Tijjaniya da Shi'a da komai. To amma the way yanda gwamnati na ƙasar suke shugabanci a ƙasar, zaka ga akwai wauta da rashin wayewa da yake damunsu, wanda suna involving a harkar addini wanda ba daidai ba ne. Wannan hadisai, duk wani musulmi na kirki, masoyin Allah, masoyin manzan Allah, masoyin son ci gaban addini, ya san Bukhari ɗin nan akwai ƙarairayi a cikinsu. For example, littafin Muslim, hadisin da yake magana iyazan billah iyayen Annabi na wuta, daga kan wannan hadisin ya kamata al'ummar musulmi su fito su yi watsi da wannan littafin. To amma kamar yanzu misali, a currently case ɗin da ake fama na Sheikh Abdul Jabbar, kowa ya riga ya sani duniya yanzu ta ana 21 century, ya kamata mahukuntan Najeriya su zama aware. Ku je ku yi siyasar ku, although dai ba za a ce musu gaba ɗaya ba, akwai masu ƙoƙari, amma suna shiga harka addini. Bawan Allah nan tun da ya tashi mu ma muna zuwa gabansa. Ba yanda za a ce shekara 30 ko sama da haka kana wa'azi, ba kana zagin Annabi, ba a tashi sani ba sai a tsakanin shekara ɗaya zuwa
Dan wa kace za ka yi tambaya fa? Minti ɗaya muka baka, kace za ka yi tambaya.
To, Mr. Fuad, to wannan matsalolin da suke faruwa a afuwan ƙarin minti ɗaya, wannan matsalolin da suke faruwa.
Ka zo gaya, gaya kenan Na'am.
Na sa takalmin ƙarfe, zan jijjiga ka.
Muna ji. Go ahead.
Zan jijjiga ka. To, for example, wannan hadisai ko da wanne yare yanzu an ci gaba. In ba ka jin Larabci, kamar yadda wani kwanaki Waisu Al'arabi Fage ya kira ka, yana ya shigo gaya yana maganar baka fahimta ba, baka jin Larabci. To duk dama haka suke, haka suke mana a wannan ƙasar. Duk wanda suka samu baya karatu, kuma wannan aƙidun su ne, wanda kaga suna ɓoyewa wanda ba su yi karatu ba ne. Amma tabbas Malam Awal shi da aka tattauna da shi, Mr. Fuad, shi yana Najeriya, ya sanya wannan abubuwan suke. Hadisan nan akwai waɗanda haka suke, suna fito da girman Annabi, wani abun ƙarya ce, ba magana Annabi ba ce suke rubuta.
Har yanzu fa ba tambaya kake yi ba fa, dan wa.
To, Malam Awal, da tambaya guda ɗaya, ga tambaya ta.
To, na'am, insha Allah, Allah ba mu ikon.
Shin yawwa, shin Malam Awal, wane ne ya ce a bayan Ƙur'ani sai Bukhari, babu duk abin da yake ciki ya inganta? Da wacce hujja suka dogara? Bukhari ya rayu bayan Annabi ne ko kuma a'a ya zamani da sahabbai? Mu dai a saninmu ya zo bayan wucewa Annabi da ƙarni 2. To a ina aka samu wannan ingancin da aka ce littafinsa ya fi na shauran littattafan hadisi? Wannan ita ce tambaya ta.
Ina godiya, Mr. Fuad.
Thank you.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara baka ƙarfi wajen tsayawa akan gaskiya da ya galgala duk wanda ya shigo gaya.
Amin. Thank Amin.
A kwana lafiya.
Amin. Mun gode dan uwa. Go ahead, wato Sheikh Awal, mu da bayani.
To, tafiya ta dangane tambayan da bawan Allah dan uwa takwara na yi, abin da zan iya cewa shine kawai gaskiya babu wani dalili, tunda dalilin dai ko suna da dalili za su koma cikin hadisi ne, kuma hadisin dai za su koma cikin littafin hadisi dai still kuma shi littafin da yake cewa da ake cewa a din ne, kuma a cikin shi ne za a ce za a koma. Saboda abin da yasa nace ko babu dalili shine inda ya kamata a samo dalili shine a Qur'ani, to kuma a Qur'ani babu. Babu shi a Qur'ani. Za su ce maka hadisi, to kuma littafan hadisin limamin nasu shine wannan da ake magana akai, to a cikin shi ne kuma shi zai bayanin kanshi, ko kuma su ne kaga dai wani abu ne guda ɗaya wanda malamai ne, kamar da na faɗi a farko cewa wasu mutane ne wanda suka zo suka sama littafin, suka tara ma littafin ƙasa, suka ɗaga shi sama. In ma dai shi Bukhari ya sani ko bai sani ba cewa duk abin da yake ciki sahihi ne, su malamai namu na wannan zamanin da wancan lokacin su ne suka yi wannan hukuncin, koko shi ne da kanshi yayi, abu ne wanda yake mu dai ba mu same shi cikin Qur'ani ba. Babu shi, babu shi, babu shi. Kuma littafin da Allah ya alƙawarin zai kare shi ne littafin shi Alƙur'ani. Baya ga shi ba mu san wani littafi da Allah ya ce zai ba shi kariya ba, ko daga sama ko daga ƙasa, ba mu da wannan. Amma batun da ilimi ne, ba a batu na ilimi faɗi gare shi, ba mu sani ba, kila wani na iya ƙarar da mu abin da ba mu sani ba.
Na mun gode maka. Allah saka da alheri. Ga wanda da zo muka ce mishi minti ɗayan ya delay, yanzu 30 seconds ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Here we go.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Don Allah ba lokaci, a daga murya. A kana da minti da ya yi magana. Ya sunanka?
Barka da dare, ina gajiya.
Lafiya kalau.
Barka dare, ina gajiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, kana magana da Nura Ibrahim Muhammad daga Najeriya, Kano.
Kano, to go ahead. Muna ji.
To ni tambaya ta anan shine zuwa da kai ko Malam Awwalu.
Zuwa gawa. Shi dai.
Shin addini ya na'am.
Na'am.
Na'am. Shin addini ya kawo mana cewar idan aka samu labari a bincike akan labarin nan ko kuma kawai a zartar da shi?
Good question.
Wannan shine tambayar naka?
Wannan shine tambaya ta farko. Tambaya ta kuma ta biyu. Imamun Nasa'i.
Na'am.
Kana ji?
Na'am.
Ya rawaito akwai wani malamin Buhari, Ismail bin Abi Uwaisin, shi da bakinsa yace yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya.
Na'am.
Idan mutanen gari sun samu saɓani. Kuma yana daga cikin hadisan da Imam Buhari ya rawaita a gurinsa sama da guda ƙirga. To shin yaya abin yake?
Oh, mun gode maka. Allah saka da alheri. Go ahead, Sheikh Awal.
Mr. Fuad, tambayan shi na farko dai dangane da abin da addini ya koyar da mu shine abin da Allah ya gaya mana shine in ja'akum, bismillahir rahmanir rahim, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu, har zuwa ƙarshen aya, cewa idan wani ya zo muku da zance na ƙarya, wani fasiki, ku nema bayani. Shi bincike a addini, aka zo maka da bayani, wajibi ne. Wajibi ne kai bincike domin ka gane gaskiya. Ta yi abin da aka kawo maka gaskiya ne ko ƙarya ne, sai kai bincike a kai. So wannan kenan dangane da abin da ya shafi abin da tambayan shi na farko kenan da ya ce addini ya koyar da mu ko, amma haka abin da tambaya kenan cewa bincike ko. Sai tambaya na biyu, wannan hadisin, to wannan hadisin ai mu ma ka ƙara kuma kawo wani abin da zan ce contradiction ne kenan, Mr. Fuad. Kaga shi maganar da muke kai kenan.
Ban faɗi wannan shi ya kawo.
Shi nake magana, shi nake magana. Nace kamar ya ƙara jefo ta contradiction ne kuma ciki, saboda mu da abin da muke magana ai akai shine cewa kaga wannan hadisin da ya shi gashi ya ruwaito cewa shi wancan yake cewa da kanshi yakan yi ma annabi ƙarya idan sahabbai ya ga suna faɗa ko wasu mutane. Misali sai ya kirkiri ƙarya ya ce ai annabi kaza, sai ya gaya musu dan ya sasanta su. Kaga shi fa ya faɗi ƙarya yake yi saboda kawai ya sasanta su, kuma an ruwaito ƙaryan. To yanzu wannan me yake nuna maka cewa misali a cikin hadisin, ni ban san me za mu koya cikin hadisin ba. Misali gashi ƙarya ce, kuma mu ƙarya dai a addini mun sani Ƙarya haramun ne.
Sun yi adalci tunda sun ce muna ƙarya ne, ai sun mu wanga kenan.
Yawwa, to kuma kaga ƙarya mun san ba ta da kyau. To kaga ni abin da kamar na ce a farko shine akwai hadisan da ni ban ma ga amfanin ruwaito su ba, saboda me za mu koya a cikin su misali?
Na gane point ka.
Yanzu kaga wannan hadisin yana nuna cewa kenan kamar misali idan mutane biyu misali suna faɗa ko suka samu saɓani, kana iya kirkiran ƙarya kai musu saboda ka sasanta suka kama gaban ka. To in ba haka ba ne zan koya a cikin sa?
Karyatul hasana kenan, karya mai kyau. Eh, karyatul hasana. Ka gani wai in kana duk abin da bai da kyau, kana so ya zama abu mai kyau, kara hasanan nan bayan abin shikenan. Eh.
Shike da tashi daga bidiya.
Ka gyara su kenan. Sai ka Muhammad Awal. Eh, wato na ji daɗi wannan tattaunawa da muka zo muka have on Qibla FM. Sannan kuma let's do it again. Ina son dialogue nan, ina son energy da ke cikin positive, wato energy da ke ciki yanda wato aka yi shi da sannu, ba wani zafi-zafi da wani below the belt statement, duka an keeping shi good spirit. Ina fata ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba. Amma kafin mu sallama, Sheikh, tsakaninka da Allah, wa jijjiga junan shi yau da ni da kai? Gaskiya ɗaya ne.
Eh, to da yake Mr. Fuad, ai ka san da yake kamar yadda muka fara a farko, yadda muka bayani da gabatarwa ya gabata cewa ba mun zo debate ba ne kuma ba mun zo gaddama ba ne, a tattaunawa ne za mu. Yana da bambanci da irin wanda aka yi a baya, ba wasu su zo wannan ya zo ya kore, wannan ya zo ya kore. Bilasali ma na shigo ne da ni in yi tambaya dangane da program da ya gabata akan abin da ka tambaya a shi Sheikh kenan. Misali na jini ma ina da abin da ya kamata a ce na yi tambaya akai, to akan shi ne kuma muka yi.
Mun dawo, mun dawo.
Kuma alhamdulillah na wasu abubuwa daga bayananka, alal akalla da kuma callers da callers da suka kira mun karu da juna gaba ɗaya.
Domin lokaci. Sauran 30 seconds. Eh, insha Allah za mu dawo. Na'am.
Insha Allah.
Mun gode maka ƙwarai, Sheikh, Allah saka.
To tattaunawa ne aka yi kuma mun karu muna
Eh, ba mun jijjiga juna dai in a positive way. Shikenan, haka za mu faɗi.
To gaskiya ne, gaskiya ne,
Mun gode maka ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Until the next presentation, sunana Fuad Umar, na ce maka good night.